Matsalar tunda mun ga muna da ƙoƙarin mu rufe ta, wasu suna ganin a'a, kaman yana cikin usul na aƙidar sunna ba sai ka yadda da wannan, kaman ƙin yadda da wannan kaman ƙaryatawa sunna ce. Domin kuma lokaci yayi da ya kamata mu ja layi da su, sannan kuma mu yi rigima da su.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da juna cikin abin da ya shafi wato addininmu na Islama. Kamar yadda aka ga na rubuta a rubuce, kuma kamar yadda dama na ga tun jiya ne ko na alkawuranta, wato za mu yi raddi wa ɗaya daga cikin waɗanda suke nasabta kansu da sunna, wato wanda aka fi sani da Musa Yusuf, akan ƙoƙarin bankare-bankare da wato kwalmaɗe-kwalmaɗe da kanikanci da ɗaga wato ma'ana na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato da ke ta ƙoƙarin yi, wanda ba mu san wani abu ne ya sa shi, wani abu ne ya ɗauke shi zuwa ga hakan, bankarar da ma'anan hadisin da ɓata ma'anan shi da ɗora shi, kai shi wani guri daban can ma'ana ta nesa, wanda duk maganganun da ke faɗa galibi akan hadisin babu wani malami da ya rigaye shi, daga aljihunsa suke fitowa. To insha Allahu za mu haska wato shubohinsa da ya kawo, mafi shubohinsa wato mafiya wato fitowar shubohinsa da ya kawo game da hadisin, sannan kuma za mu wato ba shi amsa a kansu. Sannan kuma akwai ƙalubale da ya ƙalubalanta na muƙabala, ita ma insha Allah za mu ansa masa a ciki. Amma nan gabanin dai mu ci gaba, wato ina so ku saurari, zan sa bidiyoyinsa wanda a kansu ne duka darasinmu zai gudana insha Allah.
Wannan matsalar tunda mun ga muna ƙoƙarin mu rufe ta, wasu suna ganin a'a, kamar yana cikin usul na aƙidar sunna ba sai ka yadda da wannan, kaman ƙin yadda da wannan kaman ƙaryatawa sunna ce. Domin kuma lokaci yayi da ya kamata mu ja layi da su, sannan kuma mu yi rigima da su, sannan kuma mu kare wannan janibin, sannan kuma duk wanda yake jin cewa shi isasshe ne, wala za mu buɗe ƙofar tattauna akan wannan. Wannan dai hadisin shi kake takama da shi, mu kawo hadisin mu buɗe ƙofa zo mu tattauna da kai akan shi, ka ji ilzamin da za mu yi maka. In kana da amsar da za ka ba mutane masu saurare, duniya ta ji ka. Sannan na faɗa na ce wallahi babu wani sahabi cikin sahabi, shi annabin bai taɓa ayyana sunan babansa ba, bai taɓa ayyana sunan mahaifiyarsa ba, ba wani sahabi da ya taɓa fahimtar haka. To abin da sahabbai ba su fahimto ba, to ta ina wannan abin a farko tukunna zai zama fahimtar addini mai kyau? Zai mai yafi dacewa a yi mai suru. Amma wallahi yadda wasu suke tattauna maganan nan, na rantse da Allah ko shakka ba na yi, akwai rashin ladabi ga janibin manzon Allah lokacin tattauna ta. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka ni yana magana ba ina maganan yaran da galibi yanzu suke tattauna matsalar. Wani na rantse da Allah shekarun da na fara da'awa ya girmi, in ka cire shekarun da ya zo duniya, wallahi wani kowanne bai fara sawa ba. To yaushe zan zo ɓata lokaci a kanka? A'a, in na ce manyan su a kabira mujrimi haɗin waɗanda suke ganin cewa dole wai sai sun ta bayani, wai sai sun tabbatar wa da duniya cewa wannan shine matsayin iyayen ma'aiki da wannan hadisi, mun su nake aika goron gayyata mu tattauna da su. Wannan shine.
Amma Allah ba za mu bar wannan matsalar ba wani ya zo yana jingina ta yana cewa wai aqidar sunna ce. Shi wannan da ya zo yana cewa wai aqida ce ta sunna. Shekara 2.
Na wannan shine bidiyon sa na farko wanda za mu fara tsokaci a kan shi. Kamar yadda kodayaushe muke faɗa, wanda wannan shine tafarkin malamanmu. Wannan matsala abin da ya shafi ta iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba wai matsala ce wanda kullum za a zo a taririta ta, a ta faɗa-faɗa kanta, a ta musayya a kanta, a ta wannan ya faɗa wannan ya faɗa. Ba matsala ba ce wanda wato za a sanya taka. Ina kan wannan fahimtar. Ba matsala ba ce wanda wannan ya zo ya faɗa, wannan ya zo ya faɗa, wannan ya zo ya faɗa. Ba matsala ba ce haka, wanda tuntuni ina kan wannan ra'ayi. Amma iya fahimta na da matsalan shine duk lokacin da aka zo kanta a karatu to a dandale ta, a fito da ita inda take. Wannan shine fahimta ta, kuma da yawa daga cikin malamanmu na sunna akan wannan fahimtar suke. Ba matsala bace da za a zo a ɗauke ta ta zamanto abin riritawa, abin wannan ya faɗa wannan ya faɗa a ta abin nan. Saboda da matsala ce wanda idan ka ɗauki gundarin matsalan ba ta da alaƙa da wasu wajibai ko mustahabbai ko wasu farillai ko wasu sunnoni wato na addinin musulunci. Saninta idan ka santa ba za ta kare ka a cikin wani abu na addinin ka ba, haka rashin saninta ba zai rage ka da wani abu na addinin ka ba. Amma a nahiyar kuma ƙaryatawa ko gazgata abin da ya tabbata daga annabin Allah, to wannan kai tsaye kuma zai taɓa addinin ka. Idan ka kalli hadisin ta nahiyar annabi ne ya faɗa, to ƙaryata shi kuma bala'i. Amma kamar yadda na faɗa, ita doron ƙashin kanta matsalan jahiltanta ko ilimi a kanta ba abin da zai taɓa a cikin abin da ya shafi wato addinin ka na musulunci. To amma na ka ƙaryata tabbataccen hadisi daga annabin Allah, to kuma wannan shine bala'i. Da haka ni a fahimta na, kuma shine fahimtar mafi yawan malaman mu, shine ba matsala bace da za a zo a taririta ta, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Amma kuma idan karatu ya zo kanta a daddale ta, a fito da ita yin da take ba tare da karkaɗar da ita ba ko murɗa wuyan hadisi. Wanda shi kuma wannan mutumin abin da ke yi kenan, murɗa wuyan hadisi. Wallahi tallahi 99 maganganunsa da ke faɗa za mu nuna su. 99 ke faɗa cikin hadisi na wala daga aljihunsa suka fito. Ba wani malami na musulunci da ya gabace shi. To yanzu kai so muke yi mu bar maganganun malamai mu zo mu ɗauki naka? So muke mu bar maganganun malaman musulunci, wanda ina da malamai wanda suka tabbatar da wannan matsala a littafi, suka tabbatar da ita ba tare da kwane-kwane ba. Ina da malamai sama da malamai 100 da suka tabbatar da matsala a cikin littafi. To sai kake bar maganan malamai mu zo mu ɗauki jawalwalanka? So kake bar maganan malamai mu zo mu ɗauki hayaniyanka? Sannan inda yake ta ƙoƙarin murɗa hadisin sai ya ɗaga shi a ma'anansa ya kai da shi wata ma'ana daban. Yanzu dan Allah, 'yan bidiya da suke murɗa wuyan hadisai, me bambancin ka da su? Me bambancin ka da waɗanda suke murɗa hadisin nuzuli? Kai dalilan su ma ya fi naka hankama hankali. Me bambancin ka da 'yan bid'an da suke murza hadisi na nuzuli? Dalilan su sun fi naka kama hankali. Me bambancin ka da 'yan bid'a da suke murza hadisan istiwa'i? Dalilan su sun fi naka hankali. Duk wani irin maslaki da 'yan bidiya suke su ɓata hadisa annabin Allah, wannan hanyar wannan mutumin yayi don ya ga murɗa wuyan wannan hadisi. Ba mu san dalilinsa ba, ba mu san wato me yasa yake hakan ba. Wannan bidiyon shi da muka sa na farko ya faɗi maganganu, ya faɗi wasu maganganu wanda a cikin maganganun yana nuna cewa yana farko ba za su bar, bari dai mu bi shi gaba.
Matsalar tunda mun ga muna ta ƙoƙarin mu rufe ta, wasu suna ganin a'a, kamar yana cikin usul na aƙidar sunna ma sai ka yadda da wannan, kaman ƙin yadda da wannan kaman ƙaryatawa.
Yake cewa suna ta ƙoƙarin rufe wannan matsalar, amma suna kaman usul ne na sunna sai ka yadda da wannan. Lallai usul ne na sunna sai ka yadda da duk maganan da annabin Allah ya faɗa. Amma kamar yadda muka faɗa, ita wannan maganan bizzat, jahiltanta ko rashin jahiltanta ba zai rage mutum ko ya kare shi ba. Amma gazgata manzon Allah wajibi ne, gazgata manzon Allah cikin duk maganan da ya faɗa.
Da kaddara duka za ka yi imani da hadisan annabi gabaki ɗaya, sai ka karyata hadisi ne, to ka karyata sauran. Kai imani da alkur'ani gabaki ɗaya, sai ka karyata aya ɗaya, to ka tabbata alkur'ani. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ce duk abin da annabin Allah ya zo ku ɗibo ku karɓa a gurinsa, bai ware wani abu ya ware wani abu ba, duka ma atakumur rasul, duk abin da annabin Allah ya zo muku da shi, wa in tuti'uhu tahtadu, Allah ya ce kun bi shi kun shirya. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw inna Allah la yuhibbul kafirin. Da haka shari'ar musulunci idan misali ka ce ma'anar wannan abin nan ba usul ne na Ahlus sunna, tabbas ma'anar hadisin ina abiwa ba ka ba usul ba ne daga cikin usul na musulunci ko Ahlus sunna jama'a, amma gaskata hadisin usul ne daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a. Mu ci gaba da sauraron sa.
Sunna ce, domin kuma lokaci yayi da ya kamata mu ja layi da su, sannan kuma mu yi rigima da su, sannan kuma mu kare wannan janibin, sannan kuma duk wanda yake jin cewa shi isa shi.
Ya ce lokaci da za su yi rigima da masu karanta wannan hadisin kenan, za su yi rigima da su, su ja layi da su, su kaza kaza. To wannan rigiman tana da faɗi, rigiman da ka ɗauko kusan kana rigima da salaf da baki ɗaya ne, kusan rigiman salaf. Wani ya ce min kamar speaker yana rawa ne koya ne? Subhanallah. Kamar wato rigima ka ɗauko da salaf da baki ɗaya, domin wannan matsalar idan bai gyaru ba a rubuta ma comment section, domin wannan matsalar matsala ce wanda salaf ba su da matsala a kanta, ba su da wani kaikayi a kanta, babu. Shi yasa na ce duk wannan hayaniyar da ya kawo waɗannan bayi da magabaci a kai, daga aljihunsu suke fitowa. In ya isa ya fito littafi ya karanta mana shi. To salaf ba su da kaikayi akan wannan. Bayan zuwan Suyuti shi ya fara kawo hayaniya cikin wannan matsalar. Imamu Suyuti shi ya fara kawo shubuha, shi ya fara kawo murɗe-murɗe cikin wannan matsalar, wanda Imamu Suyuti ya mutu 911 ne. Amma kafin Imamu Suyuti salaf ba su da wani abin na akai wannan, wanda za mu karanta, za mu tsaya akan ma'anonin. Shin za mu ga, shin za mu ɗauki maganar salaf manyan malamai jihadiza kibarul ulama, ko za mu zo mu ɗauki jagwalgwalan shi wannan mutumin da aka cewa ku ɗaura yaƙi? To ai salaf ku ɗaura. Ni ba na zo zama akan matsalar ba ne bizzat, raddi nake maka. Amma wallahi idan na zo zama akan wannan matsalar, duk lokacin da na waye ta nace zan zauna akai, wallahi insha Allah ire-iren ka ne sun daina magana akan ta wallahi. Saboda ina da maganganun salaf sun fi 100 akan magana wanda babu wani kwana-kwana akai. Har da yanzu kana maganganun malaman zamani, malaman Saudiya nan duka da muke mutunta su, muna da sautuka su, muna da rubutun su, babu wanda maganar su bai sa wani ce speaker tana ba. Na idan abin ya gyara mun abin nan, bari mu canza speaker. Idan sautin ya dawo daidai a mun magana da Allah. Na'am. Da haka cewa ka ɗaura yaƙi, to ka ɗaura yaƙi, to ga wani yana ce sound ɗin ma gabaki ɗaya. Ban san yanzu ba, na canza speaker. Subhanallah. Na dai canza speaker, ban san kuma me matsalan ba. In dai daga speaker ne, na riga da na canza speaker. Ban san me problem ɗin ba kuma yanzu. To fa. A yi haƙuri, bari mu ɗan yi gyara. Ban san yan waya kuke ya abin yake ba. Ok, na ga wani ya ce is okay, sauti yayi jayit. Jayit. Na'am, cewa da ya kulla yaƙi, to ba da waɗanda kake ga kare nan da su ka kulla yaƙi ba, ka kulla yaƙi da kusan dukkan salaf ne. Duka malaman salaf, duka malaman salaf ka kulla yaƙi da su. Sabila da zuwan Imamu Suyuti ne aka fara samun matsala akan wannan matsala, amma a baya babu. Su salaf sun yadda Allah shi fa'alun lima yurid.
Shi fa'alun lima yurid ne. Shi addinin musulunci ba a gina shi akan awatif, atifa, ba a gina shi akan wannan. Shi Allah yana yin abu ne a matsayin shi na Allah. Shi Allah shine fa'alun lima yurid, shine mai aikata abin da ya so, kuma la mu'aqqiba hukumi, ba wani mai cin gyara a hukuncin Ubangiji. Idan aka ce za a bi irin wa'annan tunanin kan, irin wa'annan shubohi da ka ringa kawowa, wanda asali a hankali ma ba ma mutum mai ilimi ma, mutum mai hankali ma in ya zo ya san kwaba kake yi. Yanzu misali a kaddara idan a irin tunaninmu na ɗan adam ne, a irin atifar mu, yanzu ka karɓi, ka kalle ka kalli Abu Jahal, ka kalle ka kalli Abu Lahab, ka kalle ka kalli Utbatu bin Rabi'a, Shaybatu bin Rabi'a, Uqbatu bin Abi Mu'ayth. Wa'annan mutanen Larabawa ne, Larabawa ne, sannan kuma makwabtan annabin Allah ne, sannan ƴan uwansa na jini ne. Amma ya zo ya kira su, ya karanta musu Alkur'ani da yaransu wanda sun fi ka fahimtar wannan yaran, amma suka kafirce, suka kin imani da annabin Allah. Amma yau kai ga kaɗan baki a wata duniya daban, tsakaninka da annabin Allah shekara 1400 da wani abu, kuma kai ka karɓi saƙon san kai imani da shi. Yanzu wannan bai isa ya nuna maka Allah shi yake abin da ya ga dama ba. Idan da a hankali za mu bi, ba za mu ce wa'annan makwabtan annabin, ‘yan uwansan, jininsan su suka fi cancanta su samu imani ba kai ba. Shi yasa hadisi annabi Allah ya ce ayyun nasi a'jabu imanin, wasu mutane ne suka fi abin mamaki, imanin su fi ban mamaki. Sabai suka ce mala'iku. Annabi Allah ce ba za su iya ba, za su imani ba alhalin suna gurin ubangijinsu. Suka ce na hannun mu sahabbanka. Ya ce ya ba za ku imani ba alhalin gani ni a cikinku? Annabi Allah ce wanda imaninsu ya bi ban mamaki shine mutanen da za su zo a bayana, ba su ganni ba, ba su zauna da ni ba, amma kuma su imani da ni. Da haka kai yanzu idan da irin tunani irin naka za mu bi, sai mu ce to Abu Jahal shi ya fi cancanta ya imani ba kai ba. Tunda shi dan uwan annabin Allah ne, jinin annabin Allah ne, bakwarai shi ne, ya ki fi ka fahimtar Qur'ani, ya riga ka sauraron abin nan, amma sai gashi shi yayi imani, kai kuma a yaƙi imani, sai kuma kai ga kashi bayan shekara 1400 da ɗoriya, kai kuma ka zo ka imani da shi. Wannan bai sai nuna maka Allah shine fa'alun lima yurid ba. In a irin tunaninka ne, annabi Nuhu shi ya fara faɗa da shirka a ban ƙasa. Shi ya fara faɗa da shirka, shine imamul muwahhidina, shine ya fara karantar da tauhidi a ban ƙasa. Amma kuma sai ga a gidansa ɗansa bai yi imani ba. Sai ga a cikin gidansa ɗansa bai yi imani ba. Yace in shi bai ma sani yana ce inna bani min ahli, ko nan ma zaka zo ka ce mana ba ɗansa ba ne. Inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta hakamul hakimin. Allah ce innahu laysa min ahli, ba ɗanka ba ne. Innahu amalun ghayru salih. Allah ce kafiri ne. Idan a irin tunaninmu na ɗan adam ne, me ya kamata mu ce? Ai ɗan annabi Nuhu shi ya fi cancanta ya zamo mai imani, tunda babansa shine limamin masu tauhidi. Amma Allah shi fa'alun ne lima yurid, yana aikata abin da kai baka isa ka tsara wa Allah yinda zai yi ba. Wanda wannan masalaki ne na yan bidiya, su suna ga Allah bai isa ya tsara kaza ba in ya saba wa atifansu ko tunaninsu. Kai da sunan sunna ka zo kana wato irin wannan tunani irin na yan bidiya, duk dalilan ka irin na yan bidiya ne, za mu sa ku ji. Wala duk dalilan da ya ringa kawo wala irin na yan bidiya ne, za mu sa ku ji su. Wallahi yan bidiya su suke kawo irin wannan dalilan. Ahlus sunna ba sa kafa hujja da irin wannan. Ahlus sunna ba sa babban karanasi wai sai ya dace da wata abin nan. Ba masalakin ahlus sunna ba ne gabaki ɗaya. Idan ka ɗauki wato annabi Lut, annabi Nuhu matansa kafira ce. Idan a irin tunaninka ne ka ce ya za a yi matan annabi kafira? Annabi Lut matan shi kafira ce. Idan a irin tunaninka na da ne suka ce yaya matan annabi da suke kwana tare kafira? Annabi Ibrahim baban shi kafiri ne, gashi na anasin Alkur'ani mai girma. Wanda duk wannan bankare bankaren da kai shi yan bid'a suka yi suka babbankara suka ce annabi Ibrahim a Azara ma ba baba annabi Ibrahim ba ne. Irin wannan manganu da kawo na jahilcin irin shi yan bid'a suka bankara suka ce Azara ba baba annabi abin nan ba ne. Suka ce sabiya da al'ammu, wanda za mu zo wannan shubuhansa, wai al'abu yakan zo da ma'anan al'abu abu, wai al'abu yakan zo da ma'anoni a Qur'ani mai girma. Irin wannan jahilcin irin shi yan bidiya suka yi suka ce Azara ba ma baban Annabi Ibrahim ba ne, suka ce baban shi shine Tarihu. Duk wannan kwaban da kai irin na yan bidiya ne suka abin nan, irin yan bidiya ne suka abin nan. Da haka shi Allah fa yana yin abin da ya ga dama a matsayinsa na isasshe ne, fa'alun lima yurid, kuma la mu'aqqiba li hukmi.
Ba wani mai cin gyara na Ubangiji ya zo ya masa taqibi. Babu. Babu. Kuma la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Allah ba a tambayin shi akan abin da ya aikata, me yasa ka aikata kaza? Shi wato ku bayi ku ake tambayin ku. Da haka wannan magana da ya faɗa ce za su zara kan sakali, za su yaƙi abin nan, lallai Malam Musa akwai jan aiki a gabanka, ka ɓarko ruwa wa kanka. Mu ci gaba da sauraren shi.
Laqit bin Amir bin al-Muntafiq bin Amir mai kyau. Zai me yafi dacewa a yi mai shiru. Amma wallahi yadda wasu suke tattauna maganan nan, na rantse da Allah ko shakka ba na yi, akwai rashin ladabi ga janibin manzon Allah lokacin tattauna ta.
Ya ce duk waɗanda suke tattauna wannan matsalan, ya ce wallahi akwai rashin girmama janibin annabin Allah akan wannan. Kaga yanzu shi ya shiga cikin zukatan mutane. To kaga yanzu waɗanda suke wanda yake wa'annan zancen a kansu suna da yawa, irin su Imamun Nawawi, duk da suka tattauna matsalan babu girmama annabin Allah a gurinsa shi. Irin su Imamul Baihaqi, wannan yana su Imamu Abu Hanifa da makamantansu, wato a shi a gurinsa a tunaninsa babu girmama annabi. Wa'annan manyan malamai, jihabizan malamai, in ka dawo malaman zamani irin su Bin Baz, Uthaymin, Albani, in ka dan haura irin su Ibn Taymiyya, shi a gurinsa duk wa'annan gungun malaman ba girmama annabi cikin tattauna matsalan da suka yi. Shi Imamu Muslim da ya kawo hadisin a cikin littafinsa, wanda ana cewa Imamu Muslim ya kawo wannan hadisin, ana fa gabatar da Muslim ne kawai, amma wallahi masadir da wannan hadisin da ya zo wallahi sun fi 100. Malaman da suka ambaci wannan hadisin inna abiyawa abaka finnar ko hadisin na Amina, wallahi masadir ɗinsa sun fi 100, ba wai Muslim ba ne kawai. Kar mu ɗauka an ce Muslim ya rawaito mu ɗauka, sun fi 100. Amma idan lokaci yayi muka fito za mu yi muwajahan wa'annan mutane, kamar yadda yake cewa za su yi fito na fito kaza kaza, to wallahi duk wanda zai taɓa hadisin annabi tabbatacce mu ma za mu fito na fito da shi, wallahi za mu zara takobinsa a kan shi. Duk wanda zai fito na fito da tabbataccen hadisi ingantacce, wallahi mu ma za mu zara takobinsa a kan shi. Ka sani, ka ji da kyau, in dai za ka ci gaba da gurmaɗa gurmaɗan wannan hadisin, wallahi ba za mu barka ba, wallahi ba za mu barka ba. Kamar yadda muka faɗa, aqidan mu ne tabbatar da kowane hadisin annabin Allah da ya tabbata inganta a littafi.
Ita ce magana ta gaskiya. Wadda haka ni yana magana ba ina maganan yaran da galibi yanzu suke tattauna matsalar. Wani na rantse da Allah shekarun da na fara da'awa ya girmi in ka cire shekarun.
Bayan ya ba da tayin tattaunawa, wasu na ta cewa ya amsa masa tattaunawan da ya ce ya amsa masa, ni na amsa masa. Idan akan tabbatar da wannan hadisin ne, misali bai inganta ba, bai tabbata ba, to ya sa mana lokaci. Wannan gwalmaɗa gwalmaɗan da ke yi kan cewa baya littafi daga aljihunsa yake, su ma ya sa mana lokaci. Ni na amsa masa tambayan. To amma dama ire-irensa da dama, ire-irensu masu irin wannan son zuciyan da dama sun ce a zo a tattauna, ba fa da gaske suke yi ba. Ba da gaske suke yi ba. Kaga yanzu a wannan lokaci, a wannan maganar san da ya faɗa, sai yake cewa shi yana yi da akabira mujrimiha. So akabira mujrimiha manyan malamai da suka tattauna akan matsala a Najeriya. Akwai wanda sun rubuta littafi akai, akwai wanda sun ba da fatawi akai, wai su ne akabira mujrimiha. Idan ka wura sama kuma shine ka ɗauko su Bin Baz, Uthaymin, su Albani da sauran malaman musulunci, su ne akabira mujrimiha. To amma na wai sai ke cewa ba wai wanda idan aka cire shekarun da'awansa, aka cire shekarunsu a lokacin ma ba sa yau da wando. Wannan sakarci ne, hayaniya ne. Abdul Jabbar ya riga ka faɗan wannan maganar. Abdul Jabbar ya riga ka faɗan wannan maganar, ce sai da manyan zai yi. Aka tura masa ƙananan suka ba shi wuta. Da haka shi zancen ilimi ba wai zancen wani shekarun da'awanka ba ne. Kuma ni yanzu kai ka sani idan na ce maka na karɓi tattaunawa da kai, kai ka sani idan za ka yi adalci ka zauna ka yi aiki da hankalinka, kai ka san zan iya tattaunawa da ku ko ba zan iya tattaunawa da kai ba. Kai ka sani. Idan na ce yanzu na karɓi wannan tattaunawa kan, ko kuma da na ce na karɓa, kai ka sani zan iya tattaunawa da kai ko ba zan iya, kai ka sani. Kai ka sani. Da haka zancen cewa shekarun fara da'awanka kaza kaza, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kafin shiga social media in fara karantarwa, kafin shiga social media sai da ne shekara kusan 12 ina karantarwa. Kafin ka sanna a social media sai da ne shekara 12 ina karantarwa. Kaga yanzu idan ka haɗo shekarun karantarwa na zuwa yanzu, kai ma idan aka cire shekarun da awanka na san kaɗan ne za su rage.
Da haka zancen wannan ba mi iyari ba ne, a yau kakan haifi da a cikin ka zo fi ka ilimi. Da haka idan daga kake a tattauna, kai ka san wa'annan manyan malaman da kake zance ba wanda zai kula ka, ba wanda zai ce zai zo ya tattauna, amma na rantse da Allah ire na ire na muna nan wanda za mu tattauna da kai. Da haka ka sa mana lokaci a zo, shin hadisin inna abiwa baka finnari ya tabbata ko bai tabbata ba? Ka ruguje shi ta nahiyan dalili na ilimi na makanikancin hadisi, ni kuma in tabbatar da shi ta nahiyan ilimin hadisi. Hadisin Amina da ke cikin Muslim shi ma da sauran littafai, ka zo ka ruguje shi ta nahiyan dalili, ni kuma in tabbatar da shi ta nahiyan dalilai. Sannan wannan murɗa-murɗan da kake yi na ce babu su a littafi, daga aljihunka suke fitowa, sai mu zo mu tattauna a kansu. Kai ka sani, ka san ni, na san ka, ka san na kai in tattauna da kai wallahi, kai ka sani. Da haka ni na karɓi tattaunawan ka inda daga kake, amma ka zo ka ce wai galibi wanda suke abin nan wasu ma ba su fara sa wando ba a shekarun dawa, to sai me? Kuma abin ban mamaki, ni ba ina zaune nan wai in ma gyaran karatu ba ne, ka gama cika bakin nan a wannan lokacin kuma ka hau kwaban karatu, ka hau kwaban karatu wanda sunan littafin da ka karanto magana shi ma ba daidai ka faɗa ba, amma ba za mu ce komai akan shi ba, ba na zauna amma gyaran karatu ba ne. Amma idan ka takura da ire-iren waɗannan maganganu na cika baki na alfaharin na nuna kaza ka, to za mu fito da ire-iren waɗannan abubuwan, ta za mu fito da ire-iren waɗannan abubuwan. Don haka wai cewa wai akwai misali yaran da misali ko lokacin wannan jahilci ne, hayaniya ne. Abdul ya riga ka, Abdul ya riga ka faɗan irin wannan maganganun, aka kai masa yaron kuma suka bashi wuta, ya sha ruwa da hannun hagu ne ya ringa zufa. Haka shi harkar ilimi ba ruwan shi da wani babba ko yaro, babu babu babu. Ilimi in kayi kayi, ko yau ka aka haife ka in kayi ilimi kayi, in baka yi ba baka yi ba. Zancen kuma cewa tun kafin kaza kaza, ɗanka na cikin ka ba za ka yi haifan shi yanzu ya zo ya fi ka ilimi ya ɗora maka karatu. Annabi Suleiman ba ɗa ba ne na Annabi Dawuda, amma sai ga Annabi Dawuda ya yi hukunci ba daidai ba, Allah ya tsinka yadda Annabi Suleiman ya masa gyara. Allah ce fa fahamnaha Suleiman. Ga hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, ya yi hukunci, Annabi Suleiman ya ce ba daidai ba ne hukuncin ya abin nan, ba ɗan Annabi Dawuda ba ne. Haka da Allah ka daina wannan sakarcin, wannan hayaniya ne. Wai ka zo ka ce wai sai akabir, to kai ɗin akabir ɗin ne? Kai ɗin akabir ne? Kai shin kai kana cikin manyan malaman? Ko kawai an gaya maka malanta shine kawai zuba manyan kaya shine malanta? Jahilai suna sa ka a cikin layi kana sa manyan kawai shine malanta. Wannan ba shi ba ne malanta, ba shi ba ne malanta. Yawwa, da haka
Da ya zo duniya wallahi wani kowanne bai fara sawa ba. To yaushe zan zo ɓata lokaci a kanka? A'a, in na ce manyan su akabira mujrimi haɗin waɗanda suke ganin.
Yanzu dan Allah wanda ya tabbatar da hadisin annabin Allah, ya tabbatar da tabbataccen abu, ya tabbatar da abin da salaf suka tabbatar, shine akabira mujrimi ha. Wai manya manyan mujrimai su ne wanda suka tabbatar da hadisan da suka tabbata. Yanzu dan Allah wannan ba su adab da rashin mutunci wa malaman sunna ba ne? Ka akabira mujrima, ka san waye akabira? Shine fa duk malaman mu yanzu na Najeriya, ni na san malamai tsakanin profesoci da daktoci a Najeriya wanda suka tattauna akan wannan matsalan, wanda suka yi rubutu, na san kusan mutum shida akai. To dukan su ne akabira mujrimiha. Idan ka ɗauki irin su Fauzan, su bin Baz, su Uthaymin, su Albani, su wane ne, dukan su shi a gurinsa su akabira mujrimiha ne. Yanzu dan Allah wannan ba iskanci da rashin kunya wa malaman musulunci ba ne? A ci gaba da
cewa dole wai sai sun ta bayani, wai sai sun tabbatar wa da duniya cewa wannan shine matsayin iyayen ma'aiki da wannan hadisi. Ni su nake aika goron gayyata mu tattauna da su. Wannan shine. Amma Allah ba za mu bar wannan matsalar ba wani ya zo yana jingina ce.
Yana ce ya tura goron gayyata, shine na ce in dai da gaske yake yi ni na karɓa. Albani Uba Abdullahi Uba Yusuf Albani Attanshawi, ni na karɓi goron gayyatansa in dai da gaske yake. Sai dai kuma dama ƙarya ne, yayi ne dan ai kabbara. Amma in dai da gaske yake yi akan tabbatar da wannan hadisin da kuma malaman salaf maganganunsu a kai da kuma wannan murɗe-murɗen da yake yi ba sa littafi daga aljihu suka fito, wallahi ni na karɓi wannan amsa, na amsa wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, shi ya san ni, ya san na kai in zauna in tattauna da shi. Ba wai zancen shekaru ake ba, ka ajiye zancen shekaru a gefe. Kuma a shekarun ma idan ka ɗauka kai dai sai dai ka zo a layin yayuna, amma wallahi baka haifen ba. Sai dai ka zo a layin yayuna amma baka haife ni ba. Yawwa, wannan shine bidiyon sa na farko. Ba ni so in tsawaita akan waɗannan, ina so maganganun sa mu dan bi a hankali a hankali a gurguje, sai mu biye mu bashi karatu, mu bashi karatu. Ba wai na zo in zauna kan matsalan iyayen annabi ba ne, a kawai na so dan ruguje shubuhohin sa ne. Amma idan ya takura mana To za mu fito mu tattauna akan matsalan nan ne, za mu shafi kansa wallahi. Amma yanzu bari mu ci gaba da abin nan ɗinsa.
Ya ce wallahi da akwai wani darasi da Allah yake so mu ɗauka akan iyayen annabi, yadda Allah ya ta ba mu labarin baban Annabi Ibrahim a Qur'ani, da ya ba mu labarin iyayen annabi sama da baban Annabi Ibrahim, don mun fi
Dan Allah ka ji wani shiririta. Wai da Allah yana so mu ɗauki wani darasi akan iyayen annabi, da ya ba mu labari a kansu a Kur'ani sama da yin da ya ba mu labari akan iyayen Annabi Ibrahim. Domin iyayen Annabi Ibrahim, iyayen annabi ma mun fi buƙatuwa iyayen annabi ma mu san bayani akan sama da na Annabi Ibrahim. Yanzu da Allah wannan hujja ne? Wannan shi ma irin hayaniya na 'yan bidiya ne. 'Yan bidiya su suke faɗa wannan abin. Kai yanzu a irin fahimtar ka, duk wani abin da Allah bai fahimce shi a Kur'ani ba shikenan bai da muhimmanci. Duk abin da Allah bai ambata a Kur'ani ba bai da muhimmanci kai a irin fahimtar ka na addini. Sannan duk wani abin da Allah yake ambata a Kur'ani shi ya nuna shi yafi muhimmanci. Saboda da irin fahimtar ka na wannan rashin fahimtar addinin musulunci ne wallahi. Yanzu idan ka ɗauka duk Alkur'ani mai girma, mace ɗaya ka ambata, ita ce Maryam. Maryam an ambace ta ina ga a gurare ya kai kusan 18. To yanzu da aka ambaci Maryam a Kur'ani sai nuna Maryam ita tafi kowace mace girma da matsayi. A cikin Alkur'ani mai girma ba ambaci na Fatima ba. Ga kuma manzo Allah ya kira ta da ce sayyidatu nisa'i ahlil janna. Ita ce shugaban matan aljanna, ba ambace ta Kur'ani mai girma ba. A cikin Alkur'ani mai girma sahabi ɗaya aka ambata, shine Zaidu. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Ba ambaci Abubakar ba, ba ambaci Umar ba, ba ambaci Usman ba, ba ambaci Ali ba. Ga Abubakar Siddiq matsayinsa a cikin wannan al'umman, kana zara annabin Allah sai a sayyidina Abubakar, kuma ba ambace shi a Qur'ani ba. Kana zara annabin Allah ka zara sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar. Wanda annabi a cikin sunan Tirmidhi yake cewa da akwai annabi a bayana da shi ne Umar dan gidan Khattab. Bai zo a Qur'ani ba, amma ga Zaid ibn al-Haritha bararren bawan annabi ya zo a Qur'ani. Sai nuna shi yanzu Zaidu ya fi su muhimmanci. Wallahi wannan rashin fahimtar addinin musulunci ne. Ba wai abu idan Allah ya ambace shi a Qur'ani shi ya nuna yana da muhimmanci ba, yana da fifikon muhimmanci akan waninsa. Ba kuma abin da Allah bai ambata a Qur'ani shi yake nuna rashin fifikon girmansa ba. Wannan hayaniya a bakin Aljabbar na fara jinta. Ya kawo wata matsala ya ce da tana da girma da Allah ya ambace ta a Qur'ani. Amma yau gashi a cikin wani mai nasabta kansa zuwa ga sunna yana cewa wai da matsalan yayin da ya kawo ta a Qur'ani mai girma. Kenan ka irin shiriri tanka duk matsalan da Allah bai kawo ta a Qur'ani to ba ta da muhimmanci ko? To wannan ai kaman ƴan kalakatan sun sa maka corona virus a kwakwalwanka. Wannan kaman virus ɗin ƴan tatsina ne ya fara kama kwakwalwanka. Su ne a gurin suna ga duk wani abu da za a kawo in baya Qur'ani, in ba a zo da shi a Qur'ani ba babu abin nan ɗinsa. Dole sai ya kasance a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan virus ɗin ƴan tatsina ne ya kama ka. Amma mu a gurin Ahlus sunna wal jama'a akwai abubuwa da yawa masu muhimmanci masu girma ba zuwa Qur'ani ba, amma sun zo a sunna. Sun zo a sunna. Kuma mu duk wani abin da annabin Allah ya ce faɗa a sunnansa haka ne. Duk wani labarin da ya bayar in dai ya tabbata da isnadi muttasili mu a gurin mu haka ne. Da haka wannan maganan kan tartatsi ne na yan tatsi ne fara taɓa kwakwalwanka cewa wai da ya zo a Qur'ani mai girma da matsalan ta zo a Qur'ani mai girma. Kai yanzu duk abin da bai zo a Qur'ani mai girma bai da muhimmanci, bai da girma.
Buƙatuwar rayuwar Annabi Ibrahim sama da rayuwar Annabi Muhammad, sama da rayuwar wa Annabi Ibrahim. Amma tun da kaga Allah wahayi na sauka shekara 23 bai taɓa cewa akan komai a cikin Qur'ani. Kenan kai yanzu ka ɗauki matsalar kamar yadda ita abin tattaunawa, ka fi Allah sanin abin da ya kamata ke. Sannan kaga Allah ya ce wa inna min shi'atihi.
A cikin nan abin ya ta kawo wani hayaniya da shiririta, wai cewa an ga Annabi Ibrahim an yi ta ambatansa a cikin ai baba Annabi an ta ambatan shi ya dinga kawo ayo. Wannan shiririta ne, hayaniya ne, hayaniya ne. Matsalan da aka ringa kawo na iyayen annabi ba wai shi ya nuna na annabi Muhammadu ai na Annabi Ibrahim ba shi ne nuna wai matsalan ta fi wata matsala wanda ba ambata a Qur'ani girma ba, ba shi ya nuna haka ba, ba shi ya nuna haka ba. Sannan balma shi mahaifin Annabi Ibrahim fa ana so a nuna maka ga irin tirjiya da ya ringa yi wa dawa Annabi Ibrahim. Din da Allah subhanahu wataala galibi ya ambaci kisan sai ya faɗi irin tirjiya, sai ya ambaci irin baran-baran da suka yi da Annabi Ibrahim.
Wannan ake so a nuna maka. Sannan shi kanshi wannan mafi Annabi Ibrahim a gurin su fa yan bidan ba su ma yadda babansa ba ne. Wanda kake ta ƙoƙarin sai ka saje da irin maganganunsu, sai ka saje da irin abin nan su, ba fa abin nan su ba ne. To mu je gaba. Akwai gun da nake so za mu fa.
Wannan matsalar tunda mun ga muna ta ƙoƙarin mu rufe ta, wasu suna ganin a'a, kaman yana cikin usul na aqidar sunna ma sai ka yadda da wannan, kaman kin yadda da wannan kaman ƙaryatawa sunna ce.
Afuwan, kusan wannan bidiyon yana gaban abin nan ɗin shi.
Ba zan yi duk yadda zan yi, wallahi sai na kare janibin iyayen Annabi cewa wallahi ba sa wuta da wannan hadisin. Kuma zan aika saƙo duk wani malami a ƙasar nan cikin manya masu tattauna matsalar nan da yake jin wannan hadisin da wancan na Muslim da yake ciki da wannan hadisin ya isa ya zama hujja cewa iyayen Annabi na wuta, sun mutu suna kafare. To ni Musa Yusuf Asadus Sunnah ina aika mai goron gayyata mu tattauna da shi akan wannan. Yanzu gashi na kawo sunansa yanzu cikin Ma'arifatu Sahaba na Abu Na'im Ahmad bin Abdullahi da ya zo.
Jayyid, jayyid. To a nan gurin, a nan ne ta ƙoƙarin kawo shubuhi akan cewa al'abu yakan zo da ma'anoni a Qur'ani mai girma ko a Larabci. To wannan kwaɓa ne, hayaniya ne. Duk lokacin da a Larabci ka ce al'abu, ka ce abi, yana nufin babana ne. Duk lokacin da ka ce abi, to yana nufin babana ne. Yanzu misali na ce ja'a abi, babana ya zo. Ja'at ummi, to a larabcin duniyan nan, duk duniyan nan ba wanda ya isa ce ba babanka kake nufi ba, ba wanda ya isa ce ba mamanka kake nufi ba, sai idan akwai wata karina, sai akwai wata karina da ta nuna ba babanka kake nufi ko mamanka kake nufi ba, sai an samu wata karina. Al-aslu fil kalami al-haqiqa duna al-majaz. Duk wani larabcin duniya asali a cikin magana shine haƙiƙaninta, ba majazi ba. Idan ka ga an abu ya zo a larabci an ce majazi, to sai an samu wata karina. Da annabin Allah ce inna abi wa baka finna, akwai wata karina. Da ya ce na je kabarin mahaifiyata, akwai wata karina da ya nuna ba mahaifiyansa ba ne. Babu wata karina a cikin hadisin, babu wata karina a cikin hadisin da ya nuna ba mahaifiyansa ba ne. Da haka zancen cewa wai al'abu yakan zo da ma'anoni, wannan jahilci ne. Yanzu can da ka kawo cikin suratul Baqara, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Yanzu wannan a cikin ayan, in dai mutum yana da ilimi da hankali, bai isa ya gane kari, ya cire karina, ya cire karinan da ta nuna ana nufin wannan kakannin, wato kakannin sai lissafo ya jero a gurin ba. Irin ta ne a can suratul Yusuf, wattaba'tu millata aba'i, sai ce Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba. Ma kana lana an na'budu an nushrika billahi min shay zalika min fadlillahi alaina wa 'ala nas. Da ya ce na bi hanyar babannina, sai ya ce Ibrahim, Annabi Ibrahim. Yanzu Annabi Yusuf baban Annabi Ibrahim baban Annabi Yusuf ne kai tsaye ko kuma kakansa ne? Kaga kakansa ne. Wannan karina ta nuna cewa Annabi Ibrahim ba shi ya fi abin nan ba, abu ne sananne. Wato abu ne sananne, ta nuna cewa ba shi ne baban shi mubasharatan ba, jadduhu ne. Haka nan waɗanda ya lissafo suna a cikin abin nan. Da haka Allah a maganar Larabawa al-aslu fil kalami al-haqiqa dun al-majaz. Asali a cikin magana haƙiƙa yake ɗaukanta. Da haka abu ba wai yana ɗaukan ma'anoni ba ne, la qara'in su suke nuna me ake nufi. Idan misali an zo an ce abu, sai wata ƙarina ta zo tana nuna ba baba na asali ba ne, to shikenan sai a ɗauke shi a wannan ma'anan da ya zo. Amma idan ya zo haka itilakan shi aka sake shi a sake, to duk duniya ba wanda ya sai ce ba baba ake nufi ba sai da dalili. To wa'annan hadisan kuma babu wani dalili a kansu. Ya yi ta ƙoƙarin ya kawo hadisin Abbas wanda cikin ma akwai rashin amana na ilimi. Za mu karanta hadisin duka, bai karanta shi duka ba. Da yake cewa annabin Allah ya ce ruddu ilayya walidi, ku dawo min da babana. Wai sai ce wai ai gashi ya kira Abbas da baban shi. Alhalin a cikin hadisin da ya karanta shi duka zai ga karinan da ta nuna Abbas fa ba a matsayin ba annabin Allah yana nufin asalin babansa da ya haife shi ba ne. Akwai karinan da ta nuna yana nufin babbansa ne, a cikin hadisin ma akwai. To amma sai bai kawo ta ba, sai yana da rashin amana na ilimi. Wanda za mu karanta hadisin gabaki ɗaya. Maganganunsa sun ɗora akan cewa wai annabin Allah bai nasabta, bai bayyana ƙarar ya ce ya kira mahaifinsa Abdullahi ko mahaifiyansa Aminatu ba, wai bai bayyana ba. Ya rantsi, ya ce babu kuma wani sabi dai abin nan.
To bari mu ɗan yi masa karatu kaɗan, bari mu ɗan yi masa karatu kaɗan, daga nan sai mu koma shi hadisi ina biwa kafin nar, mu koma sharhin malamai da suke wa Muslim. Shin irin wannan murɗe-murɗen wuyan hadisin da yake haka suke yi ko kuma ba haka suke yi ba? Amma yanzu bari mu ɗan bashi karatu kaɗan, bari mu bashi karatu kaɗan. Na'am. Jayyid. Na'am. A hadisi na farko wato da za mu karanta shine ya zo daga Buraidah al-Aslami radiyallahu an, Allah ya kara masa da ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance tare da annabin Allah, wa nahnu ma'ahu qaribun min alfi rakibin. Yace muna tare da annabin Allah kusan wato mu kusan mahaya mutum wato 1000. Fa nazala bina fantaha ila rasmi qabrin, wato sai ya saukar da mu, wato sai suka dan zauna a wani hanya a gefe. Yace fantaha ila rasmi qabri, sai ya je zuwa ga wani diddigaggen kabari, fa jalasa, sai ya zauna. Wa jalasa nasu haulahu, sai mutane suka zauna a gefen annabin Allah. Fa ja'ala yuharriku ra'sahu, sai annabin Allah yana ta girgiza kansa, kal mukhatabi, kaman wanda ke magana. Summa baka, sannan sai fashe da kuka. Fa qama ilayhi Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, sai Umar dan Khattab ya tashi zuwa gare shi, fa kala, sai ce fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, na ba da fansan mahaifina da mahaifiyanka ya ma'aikin Allah. Ma yubkika, me yake sa ka kuka, me yasa kake kukan nan? Fa qala hadha qabri ummi, ya ce wannan kabarin mahaifiyata ce Aminata binti Wahabin, Aminata yar Wahab. To da kai ka zo kake cewa ba hadisin da annabi Allah ya ambaci sunan mahaifinsa, ka ji wannan hadisin? Yace hadha qabru ummi Aminata binti Wahab, wannan kabarin mahaifiyata ce Aminatu yar gidan Wahab. Ista'adhantu rabbi fi an azura qabaraha fa adhina li, na nemi izinin Ubangiji na akan in ziyarci kabarinta, ya mini izini. Wasta'adhantuhu fi istighfari laha, sai na nemi izinin sa akan in nema mata gafara, fa aba alayya, sai ya hana ni. Fadama'at aynaya rahmatan laha minan nari, wato sai idanuwa na guda biyu suka zubar da hawaye dan jin kai gare ta na daga wuta. Qala Buraidatu fama ra'aitu sa'atan akthara bakiyan min tilka sa'a, ya ce ban ga wani lokaci wanda ya kasance mafi yawan kuka kamar wannan lokacin ba, wanda manzo Allah ba ma shi kadai ba, sauran sahabban duka sai da suka yi kuka a wannan gurin. To ka ce annabin Allah bai ambaci sunan mahaifiyarsa ba, to me zaka ci game da wannan? Wanda in ka duba wato aljami'u sahih as-sahih lis-sunani wal masanid na Suhaib Abdul Jabbar, Sheikh Suhaib Abdul Jabbar, idan ka duba juz'i na 3 wato shafi na wato 403, wanda wannan hadisin ya zo a littafi a gurare masu ɗumbin yawa, amma misali ɗaya muka buga maka waɗanda suka fitar da shi. To ka ce bai ambaci sunan mahaifiyarsa ba, kaga rashin sanin ka, jahilcin ka ne sa ka faɗi wannan magana. Gashi nan karara a cikin abin ya ce, wato yake cewa wato ya je ya ce haza qabar ummi Amina binti Wahab. Me zaka ce ga wannan riwaya? To mu dan ƙara gaba kaɗan. A cikin wannan shi ma wato a cikin sunan Abi Dawud yake cewa haddathana Muhammad ibn Sulaiman al-Anbari annahu qala haddathana Muhammad ibn Ubayd an Zaid ibn Kaysan an Yazid ibn Kaysan an Abi Hazim wato an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qabara ummihi, sai ya ce Aminata binti Wahab. Yace annabin Allah ya je kabarin mahaifinsa, sai ya ce Amina ce da gidan Wahab. Fa baka wa abka man hawlahu, annabin Allah ya yi kuka sannan ya sa waɗanda suke gefensa kuka. To me za ka ce game da wannan? Gashi nan ƙarar shi ma an ambaci sunan mahaifiyarsa. To mu ɗan je gaba kaɗan. Ko hadisin Jabir bin Abdullah ke cewa ijtama'at Quraysh lin nabi sallallahu alaihi wasallam faqalu unzuru a'lamukum bis-sirri wal kihanati wash-shi'ri. Suka ce ku nemi wanda ya fi kusanin sihiri da bokanci da kuma waƙa, ya je ya samu wannan mutumin, falyati hadha ar-rajul alladhi qad farraqa jama'atana, ya tafi gurin wannan mutumin da ya rarraba mutanenmu, wa shattata amrana, ya rarraba lamuranmu, wa abadinana, ya wato aibanta addinin, falyukallimu, ya je ya masa magana, wal yanzuru ma yaruddu alaihi, Ya duba zuwa ga me zai mayar masa da abin da ya gaya masa akai. Sai suka ce ma na'lamu ahadan ghayra Utbah bin Rabi'a. Ai ba wanda ya hada wannan sifofi, ya iya bokanci, ya iya waƙa, sannan ya iya sihiri irin Utuba a abin nan ɗinsa. Utuba yana zuwa, wato Utbah bin Rabi'a yana zuwa gurin abin nan, ya ce qalu, suka ce anta ya Abul Walid, wato suka ce ka tafi ya kai Abul Walid, ka je ka abin nan. Ya je gurin, yana zuwa gurin Annabi Allah, shi Utuba yake cewa fa qala ya Muhammadu anta khairun an Abdullah. Yace ya Muhammadu, shin kai kafi alkhairi ko Abdullahi? Mu ji hadisin, mu ji magana. Anta khairun an am Abdullah, kai kafi alkhairi ko mahaifinka Abdullah? Fasakata annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabin Allah ya shiru. Qala anta khairun am Abdul Muttalib, kai kafi alkhairi ko kuma Abdul Muttalib? Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace fa in kunta taz'umu anna ha'ula'i khairun minka qad ya'badu al-alihata allati 'ibta. Idan kana nufin waɗannan, in kana riya cewa wa'annan sun fi ka alkhairi, mahaifinka Abdullahi da kakanka Abdul Muttalib, idan kana nufin haka ne sun fi ka alkhairi, to sun fa bauta wa waɗannan allolin da ka aibanta. Yace wa in kunta taz'umu annaka khairun minhum fatakallam hatta nasma'a qawlak. Idan kuma kana ga kafi su alkhairi, to yi magana muna sauraron ka. Wanda wannan hadisin Abu Ya'la ya cire shi a cikin Musnad nashi, sannan Ibn Hisham shi ma ya kawo shi a cikin Sira, sannan Imam al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa, sannan Abu Nu'aym, ba Abu Na'im ba, irin abin da Abu Jabbar ke faɗa na kwaba, kai ma shi ka zo ka maimaita. Abu Nu'aym shi ma ya kawo shi a cikin Dalailun Nubuwa. Yawwa, sannan Imam al-Hakim ya cire shi a cikin Mustadrak, sannan ya inganta shi, sannan Imam Zahabi ya yi muwafaka wa Imam al-Hakim akan inganta wanda wato yi. Sannan haka nan Imam al-Haythami da ya zo a cikin Fil Majma'i Zawaid ya ce rawahu Abu Ya'la fi al-Ajlahu al-Kindi wa thaqahu Ibn Ma'in. A cikin sa akwai rawi da ake ce masa Ajlahu al-Kindi wanda Ibn Ma'in ya wathaqa shi wa ghayruhu da wasun sa, wa da'afahu an-Nasa'i wa ghayruhu, wanda Imam an-Nasa'i ya da'afa shi. To wannan wani karatu ne a dunkule a nan gurin, shi ba za mu buɗe shi ba sai ka taba. Wani karatu ne a dunkule. Ibn Ma'in kamar an samu ta'arudul jarh wa ta'dil. Ibn Ma'in yana cikin mutashaddiduna, ya wato wathaka shi, ya ce wato fiqa ne. Sannan an samu Imamun Nasa'i, shi kuma mene ya da'afa shi. An samu ta'arudun jari da ta'dili akan shi, wanda wannan rawun ya sha, amma ba za mu buɗe shi ba sai ka taɓa hadisin nan kuma sai mu buɗe bayani akan shi. To a cikin nan muhalli shayi, shin kai kafi alkhairi ko kuma babanka Abdullahi ko kuma kakanka Abdul Muttalib? To waɗannan allolin da muke bauta kake aibantawa, su ma su suka bauta. Kuma annabin Allah bai yi inkarin haka ba, bai taɓa Musa hakan ba. To shi me zaka ce game da wannan? Ba ambaci sunansu a wannan gurin ba, ba ambaci sunansu ba. Kuma yana gaggabawa fa da rashin hankali, wai ka zo ka yi ƙoƙarin kora hadisin inna abiwa baka finna amma kuma ka tabbatar da hadisin Musayyib bin al-Hazan. Wannan kwaba ne. Yanzu hadisin Musayyib ibn al-Hazan da ke cikin Bukhari da Muslim, shi na san wannan mai magana ya yarda da wannan hadisin, tunda ni ban taba ji yana gwalmada hadisin ba. Wanda manzo Allah Abu Talib ya zo mutuwa, manzo Allah ke ce masa ka ce la ilaha illallah. Abdullahi bin Abi Umayya da Abu Jahl suna ce masa yanzu zaka bar hanyar Abdul Muttalib, wa zaka bar hanyar Abdul Muttalib? Me hanyar Abdul Muttalib? Shine bautan gumaka. Waye Abdul Muttalib? Shine kakan annabin Allah, baban Abdullahi. Karshe ya ce ala millati Abdul Muttalib, zan mutu akan hanyar Abdul Muttalib. A wata ruwayan wa aba ay yaqula la ilaha illa, ce la ilaha illallah. To yanzu idan ka ɗauki Abdul Muttalib baban mahaifin annabin Allah ne, idan irin wannan tunanin ku na shiriritar na ƙaryata, me yasa ba za ku ƙaryata wannan ba? Na rantse da Allah, in dai za a Musa a ce mahaifin annabin Allah, a Musa hadisin da ya zo akan mahaifin annabin Allah akan ba musulmi ba ne, to wallahi wannan hadisin shi ma ya kamata a Musa shi na kakansa, shi ma a ce wai kakansa ba musulmi ba ne, domin kaka uba ne. Me yasa ba ku Musa wannan ba? Da aka zancen cewa wai bayin da aka ambaci suna, wannan jahilci ne, rashin sani ne irin naka ka zo ka gina abin nan akai. Mun kawo maka, in kuma da bukatuwa za mu ƙara kawo gurare. Yanzu akwai abubuwa da yawa akai, mu je gaba. Sannan wa malamai masu sharikan da suka zo wannan hadisin inna biwa baka finnar, irin wannan murɗa-murɗan da ya ringa yi wa hadisin haka suka yi ko ba haka ba? To za mu karanta kaɗan daga cikin maganganun malamai masu shari'i na wannan hadisin. Shin irin wannan murɗa-murɗan mutumin shi suka yi ko ba haka ba? Sannan sai mu tambaya, shin za mu ajiye maganganun malamai ko kuma mu zo mu ɗauki wannan murɗa-murɗan wuyan hadisin dai? Wanda Imamul Baihaqi wato A cikin Dalailun Nubuwati wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'ati, wanda ya rubuta shine Ahmad bin Al-Husayn bin Ali bin Musa Al-Kusrawdiri Al-Khurasani Abubakar Al-Baihaqi. Wannan Imam Al-Baihaqi wanda ya mutu 450 wato da bakwai. A cikin da Dalailun yake wa kaifa la yakunu abuwahu wa jadduhu bi hadhihi sifati fil akhirah, yaya mahaifansa guda biyu da kakansa ba za su kasance a irin wannan sifa ba a lahira? Wa kanu ya abuduna alwathana, alhalin sun kasance suna bautan gumaka ne. Wanda wannan Imam al-Baihaqi ne ya faɗi wannan magana. Kamar na faɗa, Imam al-Baihaqi ba dan kwanan nan ba ne, 458 ya mutu. Yake cewa yaya mahaifansa guda biyu da kakansa halinsu ba zai kasance ba a lahira, alhalin bautan gumaka suke hatta matu, har suka mutu suna bautan gumaka. Yake cewa walam yadinu dina Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, ba su yi addini irin na addinin Annabi Isa ba. Wa amruhum la yaqdahu fi nasbi rasulillah. Yace amma fa lamarin iyayensa dan an ce sun mutu suna bautan gumaka ba zai yi suka akan nasaban manzon Allah ba. Li'anna ankihatal kuffari sahiha, sabila da aure irin na kafirai wato ingantacciya ce. Ta yi misali wani zai ce a to in an ce sun mutu suna bautan gumaka kenan auren su ma nasaban annabin Allah ma tana da matsala. Hey, Imam al-Baihaqi ya ce ba haka ba ne. Yake cewa sabiya li anna ankihatal kufar sahiha, auren kafirai da suke ingantacciya ne. Ala tarahum yuslimuna ma'a zawjati, shin baka ganin kafirai suna musulunta tare da matansu? Fala yalzumuhum tajdidul aqdi, amma baya lizumin su a ce su sabanta aure. Yau da mutane za su musulunta su dawo musulunci, to baya lizumtan su a ce su zo su sake aure, a ce kun sake aure, auren ku ya samu musulunci. Imam al-Baihaqi shi ya faɗi wannan magana da Dalailin Nubuwa, ya ce ya sifan su ba za ta kasance a lahira ba irin wannan sifofi da aka faɗa, alhalin iyayensa guda biyu sun mutu da kakansa suna bautan gumaka. Yace kuma hakan ba zai yi suka a nasaban annabi ba. Yanzu kai a gurinka duk Imam al-Baihaqi yana cikin akabiru mujrimi ha? To mu kan ƙara gaba kaɗan. Mu je sharhin Muslim. Aya cikin Muslim shine hadisi inna abiyu abaka wato finnari ya zo ko? Mu koma sharhin Muslim, wato sharu sahihi Muslim na Qadi Iyad, wanda ake kiran shi da Ikmalul Mu'limi bi Fawaid Muslimin na Iyad bin Musa bin Iyad bin Amr al-Yahsibi al-Sibti Abu al-Fadl, wanda Qadi Iyad ya mutu 500 wato da 40 wato da huɗu. Kaga shi ma yana yan baya baya. Qadi Iyad yana mutu 544. To bari mu ji maganin shi. Da ya zo yana shari Musulmi yake cewa babu bayani man mata alal kufri fa huwa fin nari wala tanaluhu shafa'atun wala tanfa'u qarabatul muqarrabina. Babin da Muslim ya ba da hadisin kenan. Yace babin da yake bayani akan cewa wanda ya mutu akan kafirci fa huwa fin nari, dan wuta ne. Wala tanaluhu shafa'atun, ba wani ceto da za ta riske shi, wala tanfa'u qarabatul muqarrabina, sannan kusancin mai kusanci ba zai amfane shi ba. Sai kawo ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba annahu qala haddathana Affan annahu qala haddathana Hammad bin Salama an Thabit an Anas radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah ayna abi? Qala fi an-nar. Falamma qafa aw tadwan falamma qafa biduni wa tashdid da'ahu faqala inna abi wa abaka fi an-nar. Sai malam ya zo a shirya cewa wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam lilladhi sa'alahu aina abi, ya ce faɗin annabin Allah ga wanda ya tambaye shi ce masa ina mahaifina, fa qala fi nar, ya ce yana wuta. Falamma qafa da'ahu, a lokacin da ya juya baya sai annabin Allah ya kira shi, fa qala sai ce inna abi wa abaka fin nari, lallai babana da babanka suna wuta. Min a'zami husnil khuluqi, yana cikin mafiya girman wato kyawawan halayyan annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, wal mu'asharati wat tasliya, wato yana cikin mafi girman iya zama da wato mutane da kyawawan halayya da kuma ban haƙuri. Li'annahu lamma akhbarahu bima akhbarahu, saboda da annabin Allah da ya bashi labarin abin da ya bashi labari, bima akhbarahu bima akhbarahu bima ukhbira, wato da ya bashi labarin abin da ya bashi labari da abin da shi ma aka bashi labarin, wara'ahu azuma alaihi akhbaru, sannan sai ya ga abin wato yayi girma alaihi akhbarahu anna musibatahu bidhalika ka musibati, wato da ya ga abin ya masa girma irin labarin da ya bashi, wala ra'ahu azuma alaihi akhbarahu, Sai annabi Allah ya bashi labari a cewa anna musibatahu bidhalika ka musibati, wato ai musibansa shi ma irin na wannan mutumin kaman irin musibansa ne, wato duk sun haɗa kan wannan musiba. Liyata asabi, wato dan yayi koyi da shi, dan yayi koyi da shi. Walam wa ma'ana qaffa walla qafahu munsarifan, wato a lokacin da ya juya baya. Kaga abin da Alqadi Iyad ya faɗa a shaidun Muslim, bai yi murda wuyan hadisin ba, bai lalata ma'ana ba, ya ce kai yana cikin kyawawan halayyan annabin Allah da iya zamansa da ban haƙurinsa. Yake cewa ai musibanka idan har ka ji a ranka, to ni ma irin musiba ta kenan. Haka fa Alqadi Iyad, shi dai wannan mai ashafa din da ake ɗauko ake cewa ya ba da kariya wa annabi ƙwarai da gaskiya, ya rubutu akan annabi, to shi ne ya faɗi wannan magana. Shi a gurin ka shi ma wannan yana cikin akabira mujrimiha, shi ma cikin wannan kwaɓa yayi, saboda da mai murɗa wuyan hadisin yayi jahilci irin wanda kai ba. Mu ci gaba da abin nan kamar yadda muka faɗa wannan, mu je to gurin Nawawi, mu je gurin Nawawi sharhin Muslim, mu je gurin Nawawi a Minhaj sharhu Sahih Muslim na Muslim bin al-Hajjaj, wato wanda mu'allif shine Abu Zakariya Muhyiddin Yahya bin Sharfuddin an-Nawawi, wanda Imam an-Nawawi ya mutu jira na shekara 600 wato da 76. Shi ma yana da sharhin Muslim wannan. A ciki yake cewa da ya zo cikin wannan yake cewa da ya kawo wannan hadisin inna abiya wa kafin nar, ya ce fihi a cikin wannan hadisin anna man mata alal kufri fa huwa fin nari, duk wanda ya mutu akan kafirci dan wuta ne. Wala tanfahu qarabatul muqarrabina, kusancin mai kusanci ba za ta amfane shi ba. Wa fihi anna man mata fil fatarati ala ma kanat alaihi al-arab min ibadati al-awthani. Sannan za mu ƙara fahimta a cikin wannan hadisin wanda ya mutu a fatara kafin turo annabin Allah, ala ma kanat alaihi al-arab, akan abin da larabawa suke mina abadatil awthani, na bautan wato gumawa, fa huwa min ahli an-nar, dan wuta ne. Wa laysa hadha mu'akhadhatun qabla bulughi da'wati, wanda hakan ba wai wato an kama su ba ne gabanin da'awa ta isa musu. Fa inna haula'i kanat qad balagathum da'awatu Ibrahim, domin waɗannan mutanen da'awan Annabi Ibrahim ya isa gurin su, da'awatu Ibrahim wa ghairihi min al-anbiya, da wasu cikin annabawa salawatullahi ta'ala wa salamu alaihim. Wa qalu inna abi wa baka fi an-nari huwa min husni al-'ishrati litasliyati bil ishtiraki fil musibati wa ma'ana. Wannan da irin bayanin da kusan Qadi Iyad yayi a can, wato shi nauyi da kuma kari a kansa. Yace kenan wannan yana nuna mana duk wanda ya mutu a wancan lokacin kafin turo annabin Allah amma yana bautan gumaka, ya ce dan wuta ne. Yace sabila da da'awan wasu burbushin da'awan annabawa sun isa gurin su, irin su Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il, wanda asali jaziratul Arab tana kan wannan da'awan Annabi Ibrahim din ne. Wanda ya fara zuwa ya karkatar musu da addini shine Amr bin Luhai al-Khuzai, kamar yadda zuwa cikin Bukhari da Muslim. Shi ya fara zuwa ƙasashen ƙetare ya ɗebo musu mene? Ya ɗebo musu bautan wani koma bayan Allah. To Imam An-Nawawi bai murda wuyan hadisin ba, bai lalata ma'anansa ba yin da kai. To shin shi ma Imam An-Nawawi akabira mujrimi hani? Akabira mujrimi hani? Jai, mu ƙara gaba, mu je shari na Sunan Abi Dawuda na wato al'allama Abdul Muhsin bin Hamd bin al-Muhsin bin Abdullahi bin Hamd al-Hamd al-Badr, wanda yana cikin manyan malaman zamani. Ya riƙe Jami'atul Islamiyya shekaru masu tsayi, yana cikin manya-manyan malaman addinin musulunci. Shi ne wannan ya shari wa Sunan Abi Dawuda. Idan ka ɗauki wato shi wannan na Sunan Abi juz'i na 17, shafi wato na wato 500, wato shafi na 500 wato da 32 a ɗaba'a ta farko wanda an yi ta a 1988. Idan ka ɗauke ta da ya zo yake cewa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala haddathana Musa bin Isma'il annahu qala haddathana Hammad bin Thabit an Anas annahu qala ya Rasulullah aina abi qala abuka fi an-nar, har ƙarshe dai. Yace wa awrada Abu Dawud hadith Anas bin Malik radiyallahu anhu rajulun qala yasum aina abi qala abuka fi an-nar falamma hade ƙarshe. Wa hadha yadullu ala anna ahla al-fatra, sai Abdul Muhsin yake cewa wannan yana nuni akan anna ahlul fatara alladhina kanu qabla bi'thati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka kasance gabanin a turo annabin Allah, a turo man kana minhum ala ibadati al-awthani, wanda ya kasance yana kan mutum wa fa innahu yakunu fin nar, zai kasance yana cikin wuta. Wala yaqalu innahum ma balagatum ar-risala.
Ba za a ce ai wani sako bai isa gurin su ba. Li'anna dina Ibrahim kana mawjudan, sabila da addinin Annabi Ibrahim ya kasance samamme. Wa hunaka unasun kanu ala dini Ibrahim, wanda akwai mutanen da suke kan addinin Annabi Ibrahim, kamar Zaid ibn Amr ibn Nufayl, shi ma kisan sa ya zo a cikin Bukhari. A wannan lokacin ya rayu, annabin Allah ya ce dan aljanna ne, yana cikin Bukhari. Sabila yana kan mene? Hanifiya, shine hanya Annabi Ibrahim, bautan Allah shi kadai. Har ma yana inkari wa Qurayshawa yankan da suke wani koma bayan Allah. Da haka ya ce wa hadha yadullu anna walida rasul san finnari, yake cewa kenan wannan ya nuna mahaifin annabi, shi walid ma Abdul Musa yake cewa ya ce yana wuta, kama akbara bidhalika Rasulullahi sallallahu wa sallamu wa barakatuhu alayhi fi hadha alhadith, wa huwa hadithun sahihun wa qad fi Sahih Muslim. Gashi Abdul Muhsin a shari da sunan ya ce ya zo a cikin Sahih Muslim. Idan ka shiga dai a dai shi cikin wannan wato shi Sunan Abi Dawud, shari na shi Sunan Abi Dawud, a dai ciki aka ƙara tambayan shi Abdul Muhsin, ake ce masa ma ra'ayuka fi man yunkiru hadha alhadith alladhi fi Muslim? Me wanda da su wannan su Asadu, su Musa Asadu, da su ake wannan magana. Ake cewa Abdul Muhsin, me ra'ayinka game da waɗanda suke inkarin wannan hadisi na inna biwa kafin a cikin Sahih Muslim? Bi hujjati kaifa yakunu walidun nabi sallallahu alaihi wasallam? Hujjansu kawai shine cewa yaya za a ce Allah ya kai mahaifin annabin Allah wuta? Wai kamar ana tsarawa Allah abin da zai, ya za a ce mahaifin annabi yana wuta? Abdul Muhsin sai aka masa wannan tambayan. To bari mu ji, shin za mu ɗauki waɗannan fatoyin waɗannan malaman ne, ko kuma za mu zo mu ɗauki murɗa murɗan Musa Yusuf? Aljawabu sai ke cewa al-awatifu laysat dalilan yustadallu bi. Yace atifa, tsumi, tunani, wani hayaniyan kwakwalwanka ka ɗauko, yake cewa ba dalili da ake kafa hujja da shi ba. Yanzu duk wani wanda ya zo yana abin da zaka je na cewa yanzu annabin Allah kaza da kaza, to wannan ba dalili ne a shari'ar musulunci. Shi Allah a cikin tsarin sa yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy, yana cire yayi a cikin matacce kamar yadda yake cire macacce a cikin rayayye. Fa'alun ne lima yuri, yana aika kai ba kai zaka nuna wa Allah abin da zai yi ba. Kai da kanka a cikin musuluncin dabaranka ne, dabaranka ne. Wani da ya samu kanshi akwai arnan cikin jeji, in Allah da ya ga dama da arnan cikin jeji zaka fito. Ashe Allah shi yake abin da ya ga dama, kuma la mu'aqiba li hukmi. Da yake cewa al-awatif laysat dalilan yustadallu bihi wa innama yustadallu bil adillati shar'iyyah. Yace ana kafa hujja da dalili na shari'a ne. Wa hadha al-hadith thabata fi Sahih Muslim wa fi ghairi an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Yace wannan hadisin tabbatacce ne a cikin Sahih Muslim da waninsa, wanda dai a cikin sharhin Sunan Abi Dawud shi Abdul Muhsin bin Hamd bin Abdul Muhsin, wato a ciki shi ma idan ka ɗauki juzu'i na 25 shafi na wato 500 da wato 32, shi ma ya faɗi wannan magana. To yanzu maganganun su Abdul Muhsin za mu ɗauka ko kuma wannan murɗe-murɗe na jahilci na Musa Yusuf, wani za mu ɗauka a ciki? Atifa ce kawai, atifa ce. Wallahi maganganun da ke faɗa 99 su ba su littafi, wallahi 99 su a aljihunsa yake faɗa. Jayid. To mu je gaba, mu je wani littafi mai suna Masailul Imam bin Baz rahimahullah, wanda wannan sun zo a cikin Fatawan Nuru al-Abtar. An tambayi Bin Baz akan shi wannan hadisin inna abi wa baka finnar, ya ce ma aka ce masa ma annahu zamanu fataratin ya alal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul. Ake cewa Bin Baz wato tare da su iyayen annabin Allah suna zamanin yankewa na annaftaka, don ga Allah ce ya alal kitabi ya kwa alal kitabi qad ja'akum rasuluna, annabin mu ya zo gare ku, yubayyinu lakum ala fatratin, wato yana muku bayani akan yankewa na daga annaftaka. Sai ake ce masa, sai Ibnu Baz yake cewa wato kamar an kawo masa wani ana cewa to ai kaman su iyayensa sun zo a lokacin yankewa annaftaka ne. Sai Ibnu Baz yake cewa la'allahu qamat alaihi alhujjatu min din Ibrahim, ta yi hujja ta tsayi a kansa shi mahaifin annabin Allah, wato na addinin Annabi Ibrahim. Kamar yadda muka faɗa ko wanda sun yi addinin Annabi Ibrahim a wannan lokacin sun annabin Allah kuma ce ‘yan aljanna ne, Zaid bin Amr bin Nufayl. Yace ta yi ya tsaye musu akai. Qala shaykhuna, okay, suke cewa wato suke cewa ahadithu iyai abu wan nabi sasam wa islamuhuma kulluha la tasu. Yace amma hadisi da ake kawo sai Imamu su cewa wai iyayen annabin Allah an rayar da su guda biyu, ya ce duk ba su inganta, bal mata ala shirki, ya ce sun mutu akan shirka ne. Su'al.
Qala ash-shaykh as-sawab inna ahla al-fatarati yumtahanuna yawm al-qiyamati. Faqila li shaykh hadith inna abi wa abaka fi an-nar. Yace ai ahlul fatara wato za a musu jarrabawa ne a ranar tashin kiyama. To ya kace masa to hadisi inna abi wa abaka fi an-nar. Sai yake cewa mahmulun ala anna abahu balagat da'awa. Wato wannan hadisin kenan yana nuna cewa shi mahaifin annabin Allah wato da'awa ta isa gare shi. Sai yake cewa karahatu, aka ta ƙara tambaye shi karahatu ba'd al-ulama'i al-khawd fi abwain nabi sallallahu. Yace wasu malamai suna jin kyaman cewa wai ba za a zo a tattauna akan matsalar iyayen annabi ba idan karatu ya kawo gurin. Qala ya ce hadha jahalun minhu, ya ce wannan jahilci ne da gurin su. Wai ka ji malam yanzu akwai wannan dan comedy din wa yake da sauran alƙali na shi fa kunduma ashar ma naje ya fito yana ta yi. To ai wannan abin da kai kowa zai iya, yan iskan TikTok shi suke yi. Yanzu duk wannan yan iskan yan fasikan yan bid'a da suke social media, yan fim, ba abin da suke fitowa iyayen annabi kaza kaza kaza. Kaga mutum bakin jahili bai san gabaɗin addini ko yamman sa, yana raye akan saba wa annabi Muhammadu, abincinsa cinsa da san shi akan saba wa annabi Muhammadu ne, amma fasiki fajiri wai ya zo yana nuna shi ne fi san annabi kuma. To wannan alƙalin shi nan narka ashar ya zo yi, wannan jahilci ne, kowa zai iya wannan abin nan din. Fitowa za ka yi karatu ka ce hadisin bai inganta ba, ko kuma wannan maganganu da muke karantawa na malamai a ba daidai ba ne, kai ne naka daidai. Fitowa za ka yi kai karatu, ba kwaɓa da jahilci ka zo kana zage-zage ba, wawa. Kai ka tsaya a irin barna da kake yi kawai yanzu ka tsaya shi a wannan kawai ya ishe ka zubar da sum'a da kake ta na addini, ka mai da addini comedy abin wasa, wannan kawai ya ishe ka a gurin Ubangiji. Yace jahilci ne a ce wai ba za a tattauna matsalan ban ji mina. Fannabi ya kulu inna biwa waqfin, annabin Allah ya faɗa inna biwa waqfin nar. Haka dai Ibn Baz aka ringa tattauna da shi, ɗalibai su kawo irin shubohin da haka ya ringa ba da ansa a kansu, ya tabbatar da hadisa. To shin shi ma Ibn Baz yana cikin akabira mujrimiha? Yana ciki. Wanda kuma wannan idan mutum ya je duba littafin Masailul Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wanda muallif Abdulaziz bin Abdullah bin Baz wanda ya hada su yayi ta'aliki akan su ya rubuta su shine Sheikh Abi Muhammad Abdullah bin Mani. Darun Nashr shine Daru At-Tadmuriyya a Riyadh, Mamlakatul Arabiyya Saudiya, ɗaba ta farko wanda aka yi ta a 2007. To shi ma bin Baz akabira mujrimiha ne? Shin shi ma zaka ce masa akabira mujrimiha? Akwai fatawan Albani ba mu kawo ta nan ba, iri ɗaya ce da Ibn Baz. Abdulwami mai murɗa wuyan hadisin ma. Ibn Taymiyyah kuma idan ka je Majmu'ul Fatawa, idan ka ji inda ya yaƙi da cewa wai an raya su suna mace, wai an raya su, ya ringa kawo itiraza, ya ringa kunce wannan magana, duka suna nan. Amma idan ka ƙara motsawa to za mu ɗebi wannan maganganun, za mu ji waye a kabiru mujrimiha, za mu ji waye mai ƙoƙarin murɗa wuyan hadisin annabi da ƙarfin gaske, wanda masalaki ne na yan bid'a. Duk abin da kake shi yan bid'a suke a sauran nusus. In har za a karɓi abubuwan da kake, me yasa ba za mu karɓi na yan bid'a ba? Kuma wallahi kamar yadda na faɗa, 99 aljihunsa yake fitowa, ba a littafi suke faɗa ba. Daga cikin maganganunsa ya zo yana cewa wai Abbasu annabin Allah ya kira da Abbasu a matsayin baba, kuma alhalin baffansa ne. A matsayin mene? Baffansa ne. Kenan baffa yakan zo a matsayin baba. Shine na ce cewa ma da kai wai baba yana zuwa da ma'anoni, wannan jahilci ne. Baba idan ya zo kai tsaye, idan na ce baba na ya zo, to haƙiƙa baba na ake nufi. Idan ka ga ba a ɗauka babana ba ne, sai an samu wata ƙarina, sai an samu ƙarinatun min alƙara'in, sai an samu wata ƙarina da ta nuna ba babana ake nufi ba. Wanda shi wannan maganan da ya zo yake cewa ya zo a cikin Sharu Ma'anil Athar na Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad bin Salama bin Abdul Malik bin Salamat al-Azdi wato al-Misri al-Ma'ruf bi Imam al-Tahawi, wanda ya mutu 300 da wato 21. To makaranta hadisin wanda ya cogel rashin amana na ilimi, ya yanke wani guri bai faɗa a ciki ba. Qala Abbas yake cewa ya Rasulullah, law adhinta li fa ataitu ahla makkata fa da'awtuhum wa ammantuhum. Yace da ka min izini na je gurin wato mutanen Makka, na kiraye su zuwa ga musulunci, sannan na amintar da su. Waja'altu li Abi Sufyana shay'an, sannan na sanya wa Abu Sufyana wani abu yuzkaru bihi, wanda za a ringa ambatansa da shi. Fantalaka faraki baglata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato sai shi wannan Abbasu ya fita ya hau kan alfadarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ash-shahaba. Wantalaka fa qala rasul Ruddu alayya abi. Sai annabi Allah ce ku dawo min da babana, ruddu alayya abi, ku dawo min da babana, inna wake ruddu alayya abi, ku dawo min da babana. To shi da ya zo sabiya rashin amana ta ilimi sai tsaya a nan bai karasa hadisin ba. Me yasa ba ka karasa hadisin ba? Da sai ka karasa hadisin. Amma sabiya da rashin amana ilimi sai ya tsaya a nan gurin. Sai manzo Allah yake cewa inna ammar rajuli, ya ce sinu abihi, ai mithlu abihi, ai babban mutum kwatankwacin baban sai. Yanzu wannan karina ba ta nuna cewa ƙarar annabi karina ba yana nufin baban shi na hakika ba ne. Ce inna ammar rajuli sinu abihi, ai babban mutum daidai yake da mahaifinsa. Yanzu ba a samu karina ba, to amma da ya zo sabiya da rashin amana ta ilimi sai bai karanta maganan duka ba. Yake cewa inni akhafu an tafa'ala bika quraishun, ina jin tsoron kar quraishawa su aikata maka kama fa'alat thaqifun bi Urwati bin Mas'ud, kamar inda kabilan Saqif suka yi Urwati bin Mas'ud, da'awum ila Allah faqatalu, ya kiraye su zuwa ga Allah ya suka kashe shi. Me yasa ba karanta wannan maganan duka ba sai ka gintulo ka yanko? Duk usulubin da ya akan hadisi na irin na yan bid'a yi. Na rantsa da Allah yin da yan bid'a suke murda hadisan annabi suke kar, wallahi abin da Musa Yusuf Asadus Sunnah yake na akan wannan hadisi, wallahi abin da yake na akan wannan hadisi, to wallahi ba za mu barka ba, ba za mu barka ba. Yawwa, in je murda wannan ma'anan hadisi ne, wallahi sai inda ƙarfin mai kare, wallahi ba za mu barka ba. Kuma muƙabala kake ki an kira, mun ansa maka, mun ansa maka, mun ansa maka, ka fito a tattauna. Kamar inda na faɗa, kai ka san ni, kai ka san zan zauna da kai, kai ka san zan zauna da kai. In dai an ɗauki, in dai an dai a matsala ce ta ilimi, ba wai a babbar riga ba. In kuma a sa babbar riga ne da cika baki, to wannan wani abu ne daban. Amma a ilmance mu zazzauna mu tattauna, kai ka san ina da ahliyan da zan tattauna da kai, to na amsa maka. Ka fito mu tattauna ka hadisin na biye wa baka, shin ya inganta ko bai inganta ba? Hadisin Amina na ya inganta ko bai inganta ba? Kai ka ruguje shi akan bai inganta ba, ni in tabbatar da ingancinsa. Sannan mu dawo maganganun malamai da suke sharhi na Muslim yan baya, shin sun murda wuyan hadisin kamar yadda ka murɗe shi? Sannan shin waɗannan maganganu da kake kawo suna littafi ko ba su littafi? Suna littafi ko ba su littafi? Sannan mutum a larabci ka zo ka ce abi, shin yana ɗaukan ma'anoni? Na ce wannan jahilci ne, abi baya ɗaukan ma'anoni. Kana ce abi babana, mahaifinka kake nufi, wanda ya haife ka. Idan ka ga ba a ɗauki mahaifinka ba, to sai an samu wata ƙarina. Kuma wannan duk kalmomin larabawa haka ne. Duk kalmomin larabawa haka ne. Da cewa wannan haƙiƙa da majaz, da wannan hanyar yan bidiya suka ringa ɓata sifofin Ubangiji, wanda wannan hanyar shi wannan ya ɗauko. Da wannan hanyar yan bidiya suka ringa ɓata hadisan annabi, kuma wannan hanyar wannan mutumin ya ɗauko. Don haka wannan maganganu ne da ya faɗa, maganganu ne wanda ba su da dalili a Qur'ani, la min alkitabi wa la min sunnati, kwaɓa ce, hayaniya ne. Kuma kamar inda ya faɗa ce zai zara takwabi, to lallai mu ma za mu zara takwabi a kan shi sabila da musu da hadisin annabi. Duk wanda zai zo ya musa wannan hadisin annabin, wallahi tallahi sai inda ƙarfin mu ya kare. Kamar yadda muka faɗa, idan ka ɗauki mas'alan bizat ba ta da alaka da wani wajibi ko kuma wani mustahabi ko wani sunna addinin musulunci, amma gazgata annabi kuma wannan usul ne daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a. Yadda da duk abin da ya zo da shi, sawa'un ya dace da irin tunaninka ko ya saba wa irin tunaninka, sawa'un ya dace da irin abin da kake gani ko bai dace da irin abin da kake gani ba, wannan wajibi ne. Wannan wajibi ne. Wannan ita ce aqidar mu na Ahlus sunna wal jama'a. Kuma duk wanda hadisin annabi zai bai tabbata ya zo yana ƙoƙarin murɗe masa wuya, wallahi sai inda ƙarfin mu ya kare akan shi. Yin da kake ji zaka zara takwabinka kan malkwada wannan ma'anan hadisin, to mu ma haka za mu zara takwabin mu mu yaƙe ka akan gurguntar da ma'anan hadisin annabin Allah. Ina ga a gurguje za mu ba da dama, za mu buɗe numban kira. Zan sa yanzu numban kira a comment section. Duk wanda ke da wani ƙalubale, duk wanda ke da wani ƙalubale,
Wajibi ne. Wannan wajibi ne bai tabbata. Yazo yana
duk wanda ke da wani ƙalubale ko yake ga abubuwan da aka faɗa ba daidai ba ne, to don Allah ya kira. Maganganun sa ya ƙoƙarin kare mana, na ƙoƙarin murɗa wuyan hadisin nan. Zabana ya ƙunshi cewa malaman musulunci dukansu gabaki ɗaya ba a samu wanda ya musanta wannan hadisin ba. Imamu Suyuti shine fara mummurɗa shi, ya kirkiri hadisan ƙarya, ya kawo hadisan ƙarya wanda Malamai da yawa suka abin nan ɗinsa. A tsawon gaba akwai irin su Ibn Taymiyyah, akwai su Ibn Taymiyyah al-Harrani da sauran malaman musulmi, wanda malaman mu kaf gaba ki ɗaya na Saudiya ba wanda ya murguɗa wannan ma'anan hadisi. Mun sa numban kira a comment section haka, duk wani wanda ke da magana ko yake da ƙalubale ko yake ga abin da aka faɗa ba daidai ba ne, dan Allah ya kira. Kuma shi ma mun ansa tattaunawansa. In dai tattaunawa ba ana yin ta nan ba babban riga ba ne, ba na babban riga ba ne, ba cika ido da cika baki ba ne. Shi ya san ina da ahliyan da zan tattauna da shi, wallahi shi ya sani, shi ya sani. To na amsa, ni na ce hadisin ya tabbata, kuma wannan gurmaɗa gurmaɗan daga aljihunsa ne, ba wani malamin musulunci da yi. Ya zo mu zauna a tattauna a tabbatar da hadisin sanadan wa matanan, mu karanto maganganun malaman musulunci, mu karanto maganganun malaman musulunci. Amma kuma in dama irin cika baki ne da masu wa'azi suke yi da tada kura, to wannan wani abu ne daban, wani abu ne kowa wannan zai iya shi. Mun ga Abdul Jabbar ma ce ƙananan yara lokacin da nake karatun ma ba a sha su ba, ba a musu kaciya ba. Kai ma irin maganar da kake faɗa kenan. Me alaka ilimi da wannan? Kuma bayan ka gama cika wannan bakin ka zo kana kwaɓa karatun, wanda kamar yadda na faɗa ni ba na zauna amma gyaran karatu ba ne, amma dai mun ajiye shi za zaman ka a gurin ka kwaɓa karatu ya kai guda nawa a cikin irin alfahari, a kuma irin nan kake cewa su manyan malaman su fito. To kai babban malami ne, kai babban malami ne. Su malaman da kake ga su sun su tsare kunka ne in za ka yi wa kanka wa adalci. Tsakanin waɗanda suka yi rubutu a kai suka haɗa littafai, su tsare kunka ne in za ka yi wa kanka adalci. Kamar yadda na faɗa, mun sa numban kira, idan kuma babu wata numban kira za mu zauna, kuma wallahi za mu yi dakonsa, wallahi za mu yi dakonsa. Kamar yadda na faɗa, ni a fahimta da wannan matsalan ba matsala ba ce da za a taririta ta, amma kuma duk lokaci idan an zo karatu za mu tabbatar da ita. In dai karatu ya biyo kanta to za mu tabbatar da ita, ba tawili, ba dungushe, ba murɗa hadisin, za mu tabbatar da ita. Sannan duk lokacin da muka ga wani hadisi ya tabbata sabiya da son zuciyansa ko burge yan bidi'a ko tarayya da yan bidi'a ko tarayya da ire-iren waɗannan mutanen dan ya saje da su, wallahi tallahi sai da ƙarfin mu ya ƙare, wallahi tallahi sai da ƙarfin mu ya ƙare. Yawwa, mu a gurin mu ƙaryata hadisi ɗaya ko gurin murguɗa ma'anan hadisi ɗaya daidai yake da gurmaɗa duka hadisan annabin Allah. Ga wani na ga kiran shi yana shigowa, amma kuma yana nuna min kaman ta wayan da muke yin darasin nan, ta wannan numban da muka saka nan za a yi kira da Allah yamma. Ta wannan numban, ba wai ta direct number na ba, ba wai ta direct number na ba, ta wannan numban da muka sa ta ciki za a yi kira. Yawwa, da haka kes ɗinmu da shi shine ƙoƙarin ɓata ma'anan hadisin annabin Allah, wanda na faɗa na ce wanda wannan duk maslaki ne na yan bidiya. Yan uwa masu kira, kar a kira direct da Allah, numban dan da na sa a comment section da shi ne zaka kira. Muna dakon duk wani misali wanda ke ga ba daidai ba ne abin da aka faɗa ko wani abu makamancin haka. Yawwa, da haka wannan shine. Subhanallah. To ban san ya kira yana ga yana shigowa ta can kamar WhatsApp call da Allah, zallan WhatsApp call da Allah, ba direct kira ba, ayi haƙuri. Subhanallah.
Amsa masa ina.
Wani yana kai, bari mu abin nan ɗinsa. Na'am. Ina jin ka malam, afwan.
Yawa, tunda Allah ya kaddara kayi nisa kuma gashi karatu dai duk inda ba inda zai cire son zuciya da girman da yake da shi da girman kan da yake da shi.
Na'am.
To karatu an riga da an biya masa buƙata ta biya, insha Allah sako zai isa. Idan kuma saƙon bai ishe shi ba, akwai wanda yake kusa da shi kuma ya amsa masa.
Na'am.
Malam Bashir Bello Asalafi, duka na ga mukalladansa suna ta wani comment wanda bai dace ba da rashin kunya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, sannan ai ni din ma da na ansa masa, ni din ma da na ansa masa, ai dama da yake tattaunawa yanzu 99 ta social media ake yi.
Ba a gane.
Ai ta social media ake yi, ba jiki da jiki ake yi ba.
To su
In dai har da gaske ne ni na amsa masa. Yawwa. Na'am.
to su mukalladansa sun ɗauka ilimi a babbar riga ne.
Eh, shine wannan hayaniyan. Alhalin sa babbar riga baya cikin abin nan din ilimi. Ka zo Saudiya nan ka gani. Ka zo Saudiya nan ka gani, zaka ga malami profeso amma da yar jallabiya da karaman hula a kansa. Profeso da aswakinsa. Da haka ba daga nan yake ba.
Shi ya samu ƙarancin wayewa ne a iya Najeriya, shi yasa bai fahimci cewar ga yanayin ɗalibai ya tafiyar ɗaliban ilimi da malamai ba a duniya.
Haka ne. Allah ya saka da alkhairi. Da haka
To abin da yake tafiya, tunda Allah ya kaddara kayi nisa kuma ga Sheikh Bashir Bello As-Salafi Zaria ya amsa masa. To wannan yaran shi da suke tura mar kai akan cewar shi babba ne sai da babba zai yi. A cire ya zo a zauna a baje dalilai, tunda ana magana kan hadisa na kuma hadisan da ba da ifai ba, sahihan hadisai ne ya zo yana musawa kuma yana kirarin shi sunna ne.
Gaskiya ne. Jazakallah. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai ya aje girman kansa sai ya zo idan ya yi bayanan da ya gamsar da mutane sai a ce to shikenan an karɓa nashi, duk da dai wannan abu ne har duniya ta tashi ba mai yiwuwa ba ne.
Gaskiya ne. Jazakallahu khairan. Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Amma da zai ya dinga jefa wa mutane shubuha ba kuma ya amsa ƙalubale kuma an amsa ki fitowa, wannan munafurci ne.
Gaskiya ne. Kuma ka ce da manyan shi babba ne. Ka ce da manyan zaka zo shi babba ne.
Shi babba ne kuma shi yana sa kansa a lissafin manya kenan, ko wannan babban riga da yake gani shi kenan ta maida shi babba.
Shi ne. Haka ne. Allah ya saka da alkhairi dan uwa, bari mu ɗauki wani. Jazakallahu khairan. Shukran. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, da wa muke tare?
Assalamu alaikum. Ya shek, ana magana da Hassan daga Daura.
Wa alaikum assalam. To Malam Hassan, barka dai, muna jin ka.
Hassan daga Daura, jihar Katsina.
To barka dai Malam Hassan daga Daura.
Ya shek, mun kira ne don mu ƙara ƙarfafa gwiwa, Allah ya saka da alkhairi da difa'i da ake wa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rab. Amin ya rab. Amin ya rab.
Allah ya jagora. Allah ya ƙara istiqama.
Jazakallahu khairan. Amin ya rab. Bari mu ɗauki da mu ɗauki wani.
Masha Allah, an gode ƙwarai. Allah ya saka.
Jazakallahu khairan. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka dai dan uwa, da mu da wa muke tare? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan ba ma jin shi, za mu ɗauki wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai dan uwa, da muke tare?
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Alam kana magana da Abdullahi daga Bauchi State, Nigeria.
To Malam Abdullah, barka dai.
Malam, muna maka addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya rab, amin. Amin ya rab.
Kuma muna addu'a Allah ya ƙara basira. Gaskiya wannan tattaunawa da aka yi ta ilimi, wallahi mun ƙaru, mun kuma ƙara gamsuwa sosai sosai.
Amin ya rab. To alhamdulillah.
Dama kuma muna da wannan imanin wallahi sosai an ƙara wayar mana da kai. Wato malam, ni abin da na yi la'akari da Musa Asadus Sunna shine babban jarabawan da ya samu shine san alfahari.
Masha Allah. Na'am. San alfahari, kuma duk lokacin da ya alfahari sai Allah ya jarabe shi.
Duk
Yana yin alfaharin zaka ji yayi kwaba.
wanda ina tuna wani lokaci da ya gama alfahari, yan bidiya suka je suka ritsa shi a shafin Sarki Zaki, cikin kankanin lokaci suka dinga ba shi wahala.
Yana yin alfaharin zaka ji yayi kwaba. To ka gani?
Ga abin da zai kwaci kansa, amma cika bakin da ya kafin ya je wajen sai Allah ya kunyata.
Gaskiya ne.
Kuma ni yanzu idan yana irin wannan maganan, ni ka sa abin da yake ban tsoro ne malam.
Na'am.
Shin ina malaman da ake cewa wani malamin hadisi ne, profeso ne a hadisi? To komai kashin mutum ya zo da rusa abin da ka je ka karanta a kai, to ya kamata ka zo ka nuna masa girman kasawansa.
Na'am.
Kar ka duba shekarunsa.
Gaskiya ne.
A'a, duba girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne shi zaka kare.
Gaskiya ne.
Saboda me?
Gaskiya ne.
Wayannan mutanen sun baka kuɗi sun
Allah ya saka da alkhairi. Malam, a ɗan tsagaita, jama'a suna ta shigowa kuma yana yanke mana karatun.
na
Insha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
to Allah ya saka.
Jazakallahu khairan. Ahsantum, barakallahu fikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Da muke tare?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana magana da Mustapha Sani a Zamfari.
To masha Allah, Malam Musa Azumbai. Na'am, ka ji abin da muka tattauna akan shi.
Malam, barka da ƙoƙari.
Amin ya rab.
Eh, ƙwarai da gaske.
A gurguje mun baka minti 2 da Allah ko minti 1, dai abin da zaka isar. Sabiya da jama'a suna.
Daman na kira ne Da kuma wato ƙarfafa gwiwa akan wannan aiki na addini. Allah Ubangiji ya muku jagora.
To Allah ya saka da alkhairi. Jazakallahu khairan. Ahsantum, barakallahu fikum. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da yan uwa, muke tare. Assalamu alaikum. Lallai ba ma jin shi, bari mu ɗauki wani. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Tashawi, sunana Musa na da kan Faransa.
Malam Musa da kasan Faransa, barka dai. Ya kake, ya ayyuka?
Masha Allah. Alhamdulillah malam.
Ma
Malam, ina maka fatan alheri.
To masha Allah.
Ina ma fatan alheri.
To masha Allah. Allah
Ina mika ta'aziyya na. Amin, ina mika ta'aziyya na da rasuwan babban malamin mu Dr. Idris, Allah ya kansa, Allah Allah ya kabarin da.
Amin ya Rab. Amin ya Rab, amin ya Rab, amin ya Rab.
Na biyu kuma malam, wannan kadiya abin da nake son faɗa kai.
Na'am. Kana da minti 1.
Musa Asadus Sunnah.
Na'am.
Na'am. Malam Musa Asadus Sunnah ya kira muƙabala.
Na'am.
To muƙabala kuma ba.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muryan shi kamar ya yanke, za mu ɗauki wani, afuwan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da muke tare?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai dan uwa.
Malam, barka da rana, kana magana da Abu Rayhan da Salafi da Gombe.
To Malam Abu Raihana, barka dai. Ka ga matsalar da muke tattauna akai, kana da minti 1 a gurguje da Allah.
Na ga matsalar da ake da malam, na ga matsalar da ake tattauna mu, wannan fatan mu dai na fatan alheri.
Na'am.
Da kuma ƙarin wannan ɗin ta'aziyar mu.
Na'am.
Da rasuwan baban mu ko malamin mu Doktor.
To Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya gafarta masa, Allah
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan da ake tattauna kuma Allah ya
Amin ya rabb, jazakumullahu khairan. Ahsantum, barakallahu.
Allah ƙara.
Amin ya rabb, amin ya rabb. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, kai ne kaman ka kira da suka sauka ko? Minti 1, kana da minti 1. Okay, to kana da minti 1. To minti 1 a gurguje da Allah.
Malam, na'am, nace Malam Musa Asadus Sunnah ya kira muƙabala.
Na'am.
Muƙabala kuma in dai ana so, in dai gaskiya ake so a sani.
Na'am.
Buƙatar cewa wannan yaro nan, wannan kaza ne, a'a.
Haka ne.
A cikin dawa, a'a.
Gaskiya ne.
Ake so. In dai gaskiya yake so.
Na'am.
Ya kamata ya fito ya amsa. Ga shi kai ka amsa. Ga Bashir Asalafi ya amsa.
Gaskiya. Haka ne.
Ya kamata ya fito in dai gaskiya yake so. Wallahi In dai yana jiran wasu mutane wanda suke ko so su professor ko su, wallahi.
Gaskiya ne. Ba za su kula shi ba, ba za su kula shi ba, haka ne. Allah ya saka da alkhairi. Haka ne.
Kuma malam, abin ƙarshe.
Na'am.
Mustawan ku fa da Malam Musa Asadus Sunnah ɗaya ne fa, mustawan ku a ilimi. Mustawan ku ɗaya ne. Bai fi ku ilimi ba, yawa.
A ina, ai wannan haida dama cika, haida cika baki ai. Cika baki kuma wannan abu ne mai sauƙi ai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Ni yanzu na fi son waɗanda za su fito su taɓa abin da na karanta. ‘Yan uwa galibi fata alkhairi suke yi. Na'am, assalamu alaikum, barka da ɗan uwa. To network ɗinka kai kamar ma bayi da kyau. Assalamu alaikum. Ɗan uwa, network ɗin shi bayi da kyau. Za mu ɗauki wani. Da haka zancen cika baki wannan abu ne wanda kowa zai iya shi. Abu ne wanda kowa zai iya shi. Yawa, ilimi ba wai cika baki ka zo kana muzurai ba ne, la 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 la. Ko na jima ina ciki kaza kaza kaza, ba wannan ba ne. Za ka yi haifan ɗa yau a duniya ya fi ka fahimtar addini. Allah ya tsinkayar da shi abin da kai baka fahimta ba. Subhanallah. Ban sanya aka yi. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Muke tare. Za ku yanke mana.
Bid'a ne saboda malam ya ce malamin sunna kuma yana kiran shi da sunna.
Na'am.
Kuma sannan kuma a ce wai ya yarda da wannan magana.
Na'am.
Kuma yana ƙaryata hadisan ƙarara.
Na'am.
Wallahi dalilin wannan yasa gabaki ɗaya sai suka zai mana ido.
Gaskiya.
Mu kanmu da muna bibiyan karatu sama kai to mu fa yanzu bin wa'annan ma fa kuskure ne.
Haka ne. Allah shi kyauta, Allah ya kare mu.
In ka ce za ka bi su ba tare da kana tantancewa ba za ka bata.
Gaskiya ne.
Amin amin.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mala, taƙaice kana da minti 1 da Allah. Me ke tafe da kai? Ka ji abin da muke tattaunawa. Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Safwan, barka da ina kuna yanke mana darasi. Kui, na'am.
Mun ji saƙon.
Na'am.
Ya janye wayannan bani inda yi a birge wani ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai ɗauki tsawon lokaci yana karantarwa yana faɗa da ƴan uwan shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Waya da shi in aka zauna za a yi wannan tattaunawar, za a ji kunya
Na'am.
a wannan magana ya janye. In ba za su iya faɗa ba, su ja baki su shiru, su bar waɗanda za su iya su bar waɗanda za su iya faɗan gaskiya su faɗa ma al'umma zan Allah gaskiya, ba mu buƙatar
Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
manzon Allah ya faɗi abu ta ba.
Shine Kuma su yan bidiya nan me za ka yi ka burge su ne? Ba abin da za ka yi ka burge su in ba wai ɗari kan sunan za ka koma ba.
Wallahi babu, wai dan kada wasu su zagi. Wani irin zagi ne ba su mana ba, sun daɗe ba su ce ba mu kaunan manzon Allah ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
So saboda haka Malam Albani, Allah ya saka maka alkhairi. Sannan kuma ina zan dan yi kira ga ɗalibai matasa abokanmu, don girman Allah kada su tsoma baki a wannan fage ne na malamai, kar a yi ma wani malami rashin kunya.
Amin. Na'am. Gaskiya ne.
Ɓangaren Malam Musa su fito su yi ma Malam Albani rashin kunya, kada ɓangaren Malam Musa rashin kunya. Don girman Allah ɗalibai su ja bakin su su yi shiru, su ban malamai, gaskiya za ta fito in Allah ya yarda.
Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Na'am, assalamu alaikum malam. Da muke tare? Assalamu alaikum. Dan uwa ne to bai da kyau. Ayi haƙuri, wallahi masu kira ba inda za duk wanda ya kira direct ba inda za a yi mu ɗauke shi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai dan uwa. Barka dai.
Na'am, Malam Allah ya saka kai, barka ne. Na ji karatu.
Amin. Na'am. Masha Allah. Masha Allah. Assalamu alaikum. Network ɗinka bai da kyau ɗan uwa. Network ɗinka bai da kyau.
A cewa wannan shi ma kuskuren sa kenan. Yasa idan Malam Asad ya ji wannan karatun da kai, muna sa ran Allah da zai fito sanya wannan maganganun da yi.
Na'am. Allah ya sa.
Saboda
Haka muke fata. Allah ya sa.
sifa
Jazakumullahu khairan. Network ɗinka yana da problem sosai. Ai haƙuri.
bidiya ai wannan sifa irin wannan ya biya wa yan bidiya to sai kwabar da zai fi wanda za a iya masa uzuri.
Wani ya ce sauƙi yana da matsala. Matsala akwai masu kiran mu direct shine problem ɗin da ake samu. Akwai masu kiran mu direct. Kira direct ɗin nan shine yake sa shine yake abin nan ɗinmu. Akwai Malam Ali kamar na ga kiransa ne ta can, bari in kira shi ta nan gurin. To subhanallah. Jai. Matsalan da ake samu na sauti shine akwai masu kiran mu direct shine ake samu. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Barka dai dan Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Barka dai dan uwa.
Na'am. Na'am, sai Malam Albani ne.
Na'am. Network ɗin kamar yana da ɗan matsala ne. Kana da ɗan matsalan network. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akar mukalla.
Barka dai malam, yau ya aika.
Na gajiya, ya yi shahadi.
Wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To wannan ƙoƙari da ake yi na wayar da kan mutane, Allah ya sa shi a mizani.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Na saurari ga maganganun su je gaba ɗaya kusan duka ko daga farko har ƙarshe.
Na'am.
Ni gaskiya da ya mutukan bani mamaki shine da yake cewa wai a kabiru mujrimi ha.
Akabiru mujrimi.
Magana ce mai nauyi.
Magana ce mai nauyi ƙwarai da gaske.
Magana ce mai nauyi tunda ya san tu malaman da suka tafi akan zahirin hadisin da fassaranta ba wani tafi akan san zuciyarsa kawai dan Mujarradan kawai yana wai iyaye maza shiga.
Babu, babu. Wallahi babu.
Idan iyaye maza suka shiga wata, waye zai karu da shi?
Waye zai karu da shi? Shine waye zai karu da shi?
Ba wanda zai karu da shi.
Babu.
Kuma yadda yake magana cewa wai suna jara'a cewa wai suna dage, a'a, damuwan shi ne idan ka sake aka kare ta wannan hadisi ko aka mata fasaran ganin dama, hanya ce kake ba wasu na gaba
Na karyata hadisai. Duk hadisin da bai musu ba a karyata. Wannan haka ne.
Bai musu ba, kaga a sai addini ya zama ra'ayi.
Sai ya zama ra'ayi.
Canki canki.
Gaskiya ne.
Sai ya zama canki canki. Kaga wannan ba daidai ba ne. Kuma ina adalci? Ina adalci? Yanzu kai ga hadisi nan kararanta, ga ma'ananta, ba wani malami na sunna da ya taɓa da tawili.
Kai ka zo ka mata.
Kuma ka a karɓi naka.
Shine.
Kaga nan ga mutum wani ya zo ya tawili wani hadisi, sai shi kenan shi ma ya karɓa kenan.
Abin da ya aikata bayi da bambanci da abin da 'yan bidiya suke aikata akan hadisan annabin Allah, akan hadisan sifofin Allah.
Tsakani da Allah dai, tsakani da Allah dai, tsakani da Allah.
Babu, ba bambanci.
Ni na san ko shi duk yawan karatun sa da yake gadara ci. Bai kai Usaimin ba. Bai kai Usaimin
Wane mutum? Wane mutum? Wane mutum?
Da yan karatu Da jifa'i wa sunna ba.
Wane mutum?
Amma shi ma abin da ya fasara kenan.
Haka ne. Allah ya saka da alkhairi.
Ka fi shi sanin wannan taro da cewa wata na banzan ne?
Ina.
Abin akwai abin mamaki ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya gane da shi, Allah ya gane da Malam Musa, Allah ya gane da shi.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu mun kusa mu rufe, dan uwa mun baka minti ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare? Assalamu alaikum. Network ɗinka ne babu kyau ko ne dan uwa? Ba ma jinka kwata kwata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina ga dai wannan dan uwa yana da matsalar network. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Barka dai dan uwa. Kana ji na? Network ɗinka kamar yana da problem gaskiya. Kana da matsalar network, za mu ɗauki wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, a gurguje. Da wa muke tare?
Alaikum salam.
Da wa muke tare? Eh, Malam Ibrahim, me kake tafe da shi?
Ibrahim Abdullahi.
Masha Allah.
Jazakallahu khair. Malam Albani,
Ah.
Allah ya sa in ya kalli wannan karatun naka ya dawo ya gani.
Amin ya Rabbi. Amin amin. Amin amin amin.
Wa alaikum salam. Yawa, Allah ya sa in ya ga wannan karatun ya dawo ya gani.
Gaskiya ne.
Kuma akwai difa'i da ya yi.
Kada yi wannan. Wannan buɗe ƙofan ɓarna ne.
Da wannan ƙofar.
Yawwa, buɗe ƙofan ɓarna ne mai girma a musulunci.
Hadisin maka ba. Haka duk abin da hadisin da bai yi ba, bai maka ba, zaka kawo masa tawili. To kaga buɗe ƙofar sharri.
Buɗe ƙofan sharri ne, kuma hanya ce, maslaki ne na 'yan bidi'a. 'Yan bidi'a su suke bin wannan tsarin, ba hanya bace Ahlus sunna wal jama'a.
Shi yasa da Allah ya yawwa ɗan bidiya su wannan. Yasa muna fatan da Allah ƴan uwa yanda kai malam kai wannan karatun. Ƴan uwa su bi irin wannan usulubin. Usulubin da kai usulubin ne.
Muryanka tana yankewa ɗan uwa. Muryanka.
Kai usulubin ne karatu kuma yasa da Allah ƴan uwa a biya haka kuma Allah ya saka alkhairi malam.
Jazakallahu khairan. Amin. Ahsanallahu ilaikum.
Jazak.
Barakallahu fikum. Jayyid.
Barakallahu.
Amin ya rab. Na'am. To kusan insha Allah ina ga za mu tsaya haka kamar yadda na faɗa, duk wasu maganganu idan ya ƙara kawo na ƙoƙarin wato dakushe wannan hadisin, to lallai zai ji mu. Lallai lallai zai ji mu. Kwanciyar hankalinsa ya bar hadisin annabin Allah, ya bar shi kawai. In ma yana da wani magana to ya zo ya zauna a gefe ya riƙe wannan fahimtansa. Amma da ƙarfi ka zo ka ɓata abin da salafus salih suka tabbatar da shi, ka kama hanya irin ta 'yan bid'a, ka bi maslaki irin maslakin 'yan bid'a kan hadisi annabin Allah. Wallahi wannan ba wani ba wanda muka masa alƙawari za mu ɗaga masa kafa kakan wannan, kowaye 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 shi. In dai mutum zai taɓa mana hadisan annabi, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Da hadisan nan muke addini. Da hadisan nan muke addini. Wanda irin wannan maganganun da suke yi ne na kushe waɗannan hadisan, har ya sa yanzu wasu daga cikin 'yan bid'a da aka ji ɗan bid'a ya fito yana zagi. Yana cewa shi kanshi musulun ɗin ya ci kaza kaza. Shi kanshi musulun ɗin yanzu narka masa a ci ake yi. Yanzu kai kowannan bai sa bai kamata a ce ka kame Ka koma gefe akan wannan matsalan hadisin ba. Dan biɗa da kunne na ji ya tsine wa Imam Muslim. Yanzu duk wanda zai zagi Sahih Muslim, to me ya rage wa addinin musulunci? Duk wanda zai zo ya zagi Imam Muslim, me ya rage wa addinin musulunci? Da haka wallahi ba za mu bari ba. Ba za mu bari ba insha Allah. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya sa duk wani abu da ya tabbata ga annabin Allah mu ji ba mu da wani ƙarfi, ba mu da dabara, mu mabiya ne. Ma'anan musulunci shine al-istislam, miƙa wuya. Miƙa wuya. Allah ya sa duk wani abu da ya tabbata a sunna mu miƙa wuya akan shi ba tare da tsimin mu ko dabaran mu ba. Allah ya hana mu tawili da murɗa murɗa irin na yan biɗa. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa fahimtar salaf ta gaba ta abin nan ɗinmu. Sannan wasu maganganu ya kawo, wallahi kamar yadda na faɗa ne, jahilci. Wai cewa wai ai salaf ba a same su ba, a samu wani daga cikin sahabbai da ya zo ya tattauna aka wannan matsalan ba. To matsaloli nawa ne wanda yan baya ne suka haifar da shi sahabbai ba su abin nan ba? Yanzu cewa ba a samu wani sahabi da ya zo ya tattauna akan matsalan iyayen annabi ba. To kawo mun sahabi ɗaya da ya tattauna akan maulidi. In dai wannan shi ma hujja ne, kawo mun sahabi ɗaya. Yanzu yan maulidi sai su ce to tunda ba a samu wani sahabi da ya tattauna akan maulidi ba, shikenan shi ma maulidi daidai ne. Irin wannan duk hujjoji ne irin na yan biɗa. Wai ba a samu wani sahabi ɗaya da ya magana akai ko ya tattauna akai ba. To su yan biɗa ko me zaka ce akan su da suke cewa kawo musu wani maganar sahabi ko abin da aka wannan? Wallahi ka ji tsoron Allah, kuma ka koma ka ci gaba da karatu, kana karanta tafarki na salaf. Har yanzu kana da karanci a cikin abin da ya shafi salafiya. Har yanzu usul na Ahlus sunna wal jama'a kana da ƙarancin fahimtar sa wallahi. Har yanzu kana da ƙarancin fahimtar sa. Allah ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu.